الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Abu na farko, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu iko da dama a haɗuwa a wannan wuri mai albarka domin tattaunawa ta ilimi kan addini. To muna yi wa Allah godiya kan wannan dama da ya ba mu. Abu na biyu kuma, ina godiya ga shi malam ta yadda ya alkawarin cewa zai ziyarce ni kamar yadda muka zo kuma ya je. Hakan Allah ya saka masa da alkhairi hakan haka. Domin yana daga cikin godiya ga Allah, godiya ga alkhairin bayi na Allah. Shi yasa kamar yadda hadisi ya tabbata cikin littafin al-Musnad, isnadi sahihi, da Sunan Abi Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah da Al-Adab al-Mufrad da Imam Bukhari, hadisin Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda. Manzo Allah ce: la yashkuru Allah man la yashkuru an-nas. Dukan wanda bai gode wa mutane kan ayyukansu na alkhairi, to zai wahala kuma ka same shi yana godiya ga Allah cikakkiyar godiya. To abu na biyu, lokacin da muka zo na bujiro wasu masaloli wanda za mu tattauna da shi malam akan su, to kuma sai bani littafin al-Muqaddima na farko da na biyu da kuma littafin Ihya'ul Aqidatul Islamiyyah Sahiha, akan cewa in je in duba su, domin duba su zai taimaka wajen fahimtar matashiyar maganar da za a tattauna a kanta. Bayan mun rabu misalin kamar ƙarfe 8:30 na dare, sai malam yi min waya kan cewa abubuwan da nake gani cikin wani littafin akwai matsala a kansu, to sai in ware su, in yi so sai mu tattauna a kansu. In shi ne da daidai to ci gaba ne gare shi, in kuma shi ne da kuskure to ci gaba ne gare shi, imma dai ko ya karar ko a karar da shi. To na yi farin ciki da wannan magana kuma sannan na karɓe ta. Na kama shi yasa na zo da ita mukaddima din ta farko da ta biyu da kuma littafin shi Ihya'ul Aqidatul Islamiyyah Sahiha. Abu na uku da nake so in yi magana a kai wanda yake dab da na ƙarshe shine kan tattaunawa ta ilimi. Wannan shine abin da yake wajibi kan al'umma, domin muka duba rayuwa ta magabata za mu ga akan haka ta gudana, kuma sai mu ga an samu alkhairi masu tarin yawa a ciki, wanda sabaninka da mutum kan wata mas'ala cikin mas'aloli na addini, to wannan bai zama dalili na gaba ko na faɗa ko na rigima. Sai dai zama na dalili na a tattauna domin a tantance abin da yake daidai da abin da yake ba daidai ba. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata, Yunus bin Abdul A'la bin Maisara As-Sadafi Abu Musa al-Misri, wanda yana daga cikin rijal na Imam Muslim da Imam Nasa'i da Ibn Majah, yake cewa kamar yadda Ibn Asakir ya kawo cikin tarihu Madinat Dimashq da kuma Shamsuddin Zahabi rahimahullah, shi ma ya nakalto magana cikin Siyaru A'lamin Nubala, juz'i na 10, shafi na ainihin 16, bugu na Yunus bin Abdul A'la bin Maisara Abu Musa al-Misri, wato malami na Imam Muslim da Imam Nasa'i da Ibn Majah, wanda Zahabi shi ma ya nakalci magana cikin Siyaru A'lamin Nubala, juz'i na 10, bugu na Mu'assasatu Risala, shafi na 16. Ɓaci Ibn Asakir shi ma ya kawo ta cikin Tarihu Madinat Dimashq, juz'i da 14. Yunus bin Abdul A'la rahimahullah yake cewa Ma ra'aitu aqala min al-Imam Shafi'i. Yace ban taba wanda yafi Imam Shafi'i cikar hankali ba da hangen nesa da sanin ya kamata. Yake cewa nazartuhu yawman, wata rana na tattauna da shi kan wata mas'ala cikin mas'alolin na addini, thumma faraqana, sannan daga baya sai muka rabu. Abin nufi kowa ya tafi kan abin da yake. Walaqiyani fa akhadha bi yadi. Daga baya kuma sai Imam Shafi'i ya gamu da ni, sai ya kama hannuna, wanda shi Yunus almajirin Imam Shafi'i ne. Sun maƙala, sannan sai ce da ni, ya Aba Musa, ya kai Aba Musa, domin ita ce alkunya ta shi Yunus bin Abdul Ala bin Maisara as-Sadafi. Yace ala yastaqimu an nakuna ikhwanan wa in lam nattafiq fi mas'alatin? Shin ba zai zama daidai ba mu zanto ƴan uwa a addinance ko da ba mu haɗu ba kan wata mas'ala cikin mas'aloli na addini? Yace to wannan magana da Imam Shafi'i ya gaya masa to tana nuni game da cikar hankali da sanin ya kamata na shi Imam Shafi'i. Shine Shamsuddin Zahabi rahimahullah a shafi na 17 cikin Siyaru A'lamin Nubala juz'i na 10 yake cewa wa hadha yadullu ala kamali aqli hadha al-imam wa fiqhi nafsihi. Yace wannan yana nuni akan cikar hankalin wannan shugaba Imam Shafi'i da kuma cikakkiyar fahimta da yake da ta addini. Yace wa ma zalan nuzara'u yakhtalifun. Yace ai abu ne dama wanda yake sananne, sare kun juna a harkar ilimi ko malamai daman ba sa gushewa cikin saɓani, wannan ya saba wannan, wannan ya saba wannan. To da haka sai na ga Malam Abdul Jabbar, Allah saka masa alkhairi, ka yi tamsili da ita wannan hanya, ka buga babban misali akan haka, ta yadda ka ba mu dama muka zo mu tattauna. Sannan abu na gaba, manufar tattaunawa shine nasiha. Idan aka ce nasiha ya ƙunshi bayyana abin da yake na gaskiya na daidai don abi, da bayyana abin da yake ba na daidai ba don a nisance shi. Ba wai manufa ce ta kore ko tozartawa ko wani abin da yake bai kama da haka. A'a, manufa ta isar da abin da yake daidai. Shi yasa Imam Shafi'i rahimahullah, Abu Abdullah Muhammad bin Idris Ash-Shafi'i, wanda an haife shi 150 hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rasu kuma 204, wanda yana daga cikin rijal na Abu Dauda da Tirmidhi da Sa'id ibn Majah bi dariqil wasida. Malami ne kuma al-Imam Ahmad bin Hanbal cikin al-Musnad bi dariqil mubashir. Yake cewa kamar yadda Ar-Rabi' bin Sulaiman bin Abdul Jabbar al-Muradi Abu Muhammad al-Misri, wanda shi malami ne na al-Imam Abu Dauda da Imam An-Nasa'i da Imam Ibn Majah, kuma malamin malami Imam Tirmidhi ne. Yake cewa kamar yadda Zahabi ya nakalto cikin Siyaru A'lamin Nubala juz'i na 10 shafi na 29 a wannan bugu na masu risala, yake cewa Shafi'i ya ce da ni, ma nazartu ahadan alal ghalaba illa alal haqqi indi. Yace ban taɓa tattaunawa da wani ba kawai dan irin jaye shi, jama'a su ce ai ya kada wani. Yace a'a, nakan tattaunawa da kowa akan abin da nake jin cewa gaskiya ne a wurina, domin kare wannan gaskiyar da rusa abin da yake ba na gaskiya ba. Haka Az-Za'farani shi ma faɗa, ɗaya ne daga cikin shi ma almajirin Imam Shafi'i, yake cewa Shafi'i ya ce ma nazartu ahadan illa ala nasihati, ban taɓa tattaunawa da wani ba sai kawai bisa isar da abin da yake na nasiha, domin a gudu a tsira gaba ɗaya. To a taƙaice wannan shine abin da nake so in ce. Mai yiwuwa kafin mu buɗe matsalolin shi ma mala akwai buƙatar yayi wasu bayanai insha Allah ta'ala. Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه ومن والاه.
واقتدى به واستنى بسنته وانتهج نهجه إلى يوم الدين. تالله لولا الله ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا، فأنزلا سكينة علينا وثبت الأقدام إلا قينا، إنا إذا سيح بنا أتينا. وبعد، uwa mahalarta na mana maraba, musamman bakinmu masu girma waɗanda suka bi hanya wadda ita ce hanya wadda ta fi dacewa, ta fi cancanta, ta fi kama da koyarwa irin ta ma'aiki da umarni na Alƙur'ani, a zauna a duba al'amura a tattauna. To a gaskiya ni ba wani takdimi da zan tsawaita, saboda a dama kusan kullum ni jawabi na kenan, a zauna a ɗauko matsaloli a duba kuma zama na Allah kamar da malam ka tsawaita, ba batun cewa in galaba ko in ɗaukaka ko sani da'awa. A'a, ni gaskiya ina take in fahimci ta ko a fahimtar da ni. To wannan dama ni abu ne da alhamdulillah ba sai na ta tsawaita shi ba, ina jin duk karatu na akwai shi a ciki. Kawai ni dan taujihin da zan yi shine kamar da malam ya faɗa, yadda rana ta farko da ya kira ni a waya ya ce lallai yana so ya samu mu zauna mu bi matsaloli mu tattauna. Na ce masa lallai ni ma ina buƙatar haka, saboda zai taimaka ya rage raba hankula, kuma mutane su fahimci addini a matsayin addini, ba a matsayin ƙungiyoyi ko jam'iyyun siyasa, kowa yana neman galaba don masalihu shakhsi kan rayuwar duniya. To kuma muka ci gaba da waya, a ƙarshe har Allah ya sa suka zo suka ziyarce ni, kuma ya nemi cewa wani haske zan bayar kan abin da za a tattauna. Ce to ai ni wanda aka zo wani, to shi wanda ya zo ba zai rasa wata hadafi ba dama. To da na ji mawdu'an da ya ambata sai na ji duk na yi rubutu kansu, iyayen ma'aiki, maganar maulidi, maganar ɗage wando, maganar irin waɗannan dai, kusan duk na yi rubutu kai. Sai nake cewa to ga waɗannan littafai na tsitsinta, ina jin da muƙaddima ne ta ɗaya ta biyu da ya da yawon aƙida a lokacin a samu Musa ne babu. To na ba malamin da shawarar cewa ya duba kuma ya ja layi ya fitar da jadawali mawdu'an da yake ganin akwai buƙatar mu tattauna, ya ja musu layi. To alhamdulillah, a malamin na ga gashi mawhub jiddan, dan a cikin kwana ɗaya ya bugo ma ya sauke duk littafin. Ya ga wannan mawhiba ce wadda take tastahiqqu an tuhayya. Alhamdulillah yanzu gashi haka ba zan tsawaita mu cinye lokaci ba, ni abin da nake so kawai mu sa Allah. Shi yasa na so dama in kira tun farko, dimmewa ya kashe do Allah do annabi, dimmewa ya kashe. A kawai zan mai da abin magana gun malam. Abin da nake roƙon malam ya fito min da mawdu'an da ya ware za mu tattauna, da wujihatu nazar nasa, da islahat ɗin da yake gani, da hujjaj da ya dogara da su, da in samu damar dubawa. In sun rajjaha guna cikin alfahari zan karɓa, in kuma nawa ne suka rajjaha to ina fatan shi malamin zai iya shaja'a irin tawa wajen karɓar.
To alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. To ana shiga wata malam, kafin mu ci gaba da magana akwai buƙatar iyakance lokaci ne ta fuskar kowanne ko kuma za a bar abin a buɗe?
Abinda malamin nake so ya fahimta, ai ni da yake kusan din na faɗi adilla, bayanai na duk sun gabata. Kawai yanzu ai malam fage naka ne, ka su kwane shi kawai, kai ta faɗar niƙat, ga biro a hannuna ina ɗauka.
Sai sadda ka gama bin niƙaɗin da kake ganin za mu tattauna, sai a damun da abin magana.
To jazakumullahu khairan. To abu na farko dai wanda za mu duba shine makoma ta fuskar dalili ga kowane musulmi.
Da wani littafin za a fara?
Shi na fitar da masalolin ne. Yanzu na gama na'am.
Ya zama bu littafi littafi ta ka karanta
haka na'am.
Misali mu fara da shi na farkon.
Na'am.
Yawon aqida.
Na'am.
Ko inda ka ke da ta'aqi kansu.
Na'am.
Sannan mu dawo kan mujallad.
Zai zo baya daman in na gama wannan bayanin da nake so in yawa. Makoma ga kowane musulmi daman ta fuskar dalili shine littafin Allah da abin da ya tabbata na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wanda na san malai na tare da ni akan haka 100%. Baka da ikon halatta kaza ko haramtawa sai in daga nassi daga Allah ko daga manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Kamar yadda Imam Shafi'i Abu Abdullah rahimahullah yake faɗa cikin littafin sa Ar-Risala, shafi na 16, bugu na Darul Wafa, yake cewa laysa li ahadin abadan an yaqula fi shay'in halla aw haruma illa min jihati al-ilm, wa jihatu al-ilmi al-khabaru fil kitabi aw as-sunnah aw al-ijma' aw al-qiyas. Wato babu wani mutum ɗaya cikin mutane har abada ba zai yi ba an yi kula fi shay'in ya ce abu kaza haramun ne ko halal ne, dole sai in daga nassi daga littafin Allah ko da nassi daga abin da ya tabbata na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, ko kuma ijma'i ko kuma kyakkyawan kiyasi wanda yake mu'tabar abin lura da shi wajen malamai. To na duba waɗannan littafai gaba ɗaya kuma na tsinci ababe masu tarin yawa. Saboda haka a gurguje zan bayyana mas'alolin ɗaya bayan ɗaya, kuma nakan so kowace mas'ala mu tattauna ta, in mun gama ta sannan sai a shiga mas'ala ta gaba, wanda wannan zai taimaka mana ƙwarai da gaske, tunda alaƙa ta da malam ko zaman bana fatan ya kare a yau. Musamman ina gani mas'alolin da na iya tsinta, ina gani na tattauna mas'ala 117 wanda nake so mu tattauna a kai. To ina ganin zai mana kyau ƙwarai da gaske kowace mas'ala in na bujuro ta da nakarin da nake da shi kan mas'alar, to mu gama tattauna ta sannan kuma sai mu shiga mas'ala ta gaba. Abu malam ina zo. Sannan abu na gaba an shiga bata malam, ta iya yi wa iya samun sabanin fahimta ta ɓangaren shi nassi imma alqur'ani ko tabbataccen hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. To me za mu ɗauka a matsayin faisal kan haka wajen makoma? Shin za mu koma zuwa ga fahimtar magabata kan wannan nassin na wannan nassi na aya ko na hadisi, ko kuma a'a kowanne mu ko zai tsaya kan abin da ya fahimta? To ina son san matsayin mana akan wannan. Jazakumullahu khairan.
To game da kawo matsala take in ba da amsa ko in faɗi matsayina, to ina ga mala ai da kanka yanzu ka faɗa halatta wadda haramta ba tawa bace. Yanzu kai ma ina jin ba daga gunka bane, bahasi kai ka samu za kuma ka gabatar. In ya zama take yanzu ni zan ce ga daidai ga kuskure, to matsala ta zama tilka'iyya. Kamata in ji hujjaji naka, in wacce take buƙata in taƙiƙinta ce, in yi taƙiƙinta kana in ardun ni abin da na samu littattafai. In wacce kuma a bayyana take za a iya yin ta yanzu a gama, a yi ta yanzu a gama. To game da wannan kenan. Game da cewa aya ta faɗa an saba a fahimta ko hadisi an saba da fahimta, wannan ya rabu gida uku. Akwai saɓani a gun tafsiri tsakanin aya da aya, don ayoyi suna fassara shashi. Akan samu aya ɗaya ta samu fassara daban-daban ƙarƙashin wasu ayoyi. Akan sami mabambantan fassarori daga hadisai.
Sunan kuma a ɗabaka ta ƙarshe daga malumma, sahabbai, tabi'ai zuwa ƙasa. To idan magana ta zama ta ayoyi ce, akwai yadda za a yi. In ta hadisai ce, akwai yadda za a yi. In ta malamai ce, ita ma akwai yadda za a yi. Sai yadda siyakin ya zo. A yanzu ba zan iya sani sai an kawo. Insha Allah.
Jazakumullahu khairan. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. To duba ga yanayi na lokaci, kai tsaye za mu shiga cikin matsalolin da nake so mu tattauna da mala akai. Mas'ala ta farko ita ce mas'ala kan batun asar na Abdullahi bin Mas'udin, Allah ya kara masa yadda.
Amin.
Ɗaya daga cikin sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wanda malam ya faɗi wasu abubuwa guda uku a kansa a taƙaice. Abu na farko ya ce firyatun ala bin Mas'udin, kagar ƙarya da aka yi ga Abdullah bin Mas'ud. Abu na biyu, wajen bayyana fuskar rashin tabbatuwar shi wannan asarin, ya ce saboda akwai Amru bin Yahya bin Amri bin Salimat al-Hamdani, malai ce muttafaqun ala da'afihi. Wannan an haɗu akan rauninsa. Ina ganin Juz'i na farko.
Ina nawa a littafi? Shafi na nawa?
Ina ganin zama shafi ko na 272 ko wani abin da yake mai kama da haka. Zan iya buɗe shi ma.
Maganar can. Maganar can zuciya ne.
Yau shafi na 240. Shafi na 240. To abu na biyu kenan, abu na uku.
To shi wace ce magana firiya?
Firiya ba, shafi na firiyatun ala bin Mas'udin.
Shafi na?
Na 240.
Juz'i na ɗaya kuma?
Juz'i na ɗaya ba, ware kuwa.
To ni dai na 240, firiya 238.
Da 38 ne ko? To 38 haka. Zuwa da 40 ko da uku ne ma mas'alar ware.
Shi dai nukudar da zamu Wadda za
Haka yauwa. Yau shine. Ita ce mas'alar wanda ka buɗe ai kan asarin.
To maganar da ake faɗa.
Yau ina Yau ina so in kai abubuwan da ka faɗa ne kai.
Shi Amr ibn Yahya.
Wanda su suka baka damar cewa firiya ce. Sannan sun yi bayani na akai.
Gashi nan, gashi nan. Gashi nan.
Yau mala ya ganta ko? Yawwa. Abu na farko mala ce kagar ƙarya da aka yi kan Abdullahi bin Mas'ud. Abu na biyu yace shi Amr bin Yahya bin Amr bin Salamat al-Hamdani muttafaqun ala da'afihi. Sannan a can gaba sai mala yace ma sahha walan, ma'ana bai tabbata ba kuma walan, abin nufi ba zai tabbata ba. A dai wannan tsakankanin shafunan. Bare kuwa.
Wannan ta malam, na ga yadda za mu kauce abin ko kai amfani da littafin.
Eh, haka.
Domin in samu taƙi.
To ainihin abin da yake tunani mala, wannan da yake na ga cewa littafin ka ne. Ina gani duk abin da na faɗa kawai.
Littafi na ne, amma gashi muna ta samun akasin.
Eh, haka.
Shafukan da
Eh.
Shafi 240.
To ai kaga da yanzu a amfani da littafin duk zai mana sauƙi. Mu dinga da ka samu akasi.
To na'am.
Ya zama ni magana da na faɗa daban wanda ake daban.
Haka.
Kaga zai ja mana rashin fahimta.
Bare kuwa. To waɗannan ababen guda uku da na faɗa mala ya tabbatar da su a ciki. Batun firiya. An kaga wa Ibn Mas'udin ƙarya. Yawwa. Sannan abu na biyu kuma cewa shi Amr bin Yahya muttafaqun ala da'afihi. An haɗu akan rauninsa. Shi ma mala ya faɗi wannan. Sannan abu na uku ya ce ma sahha walan yasiha.
Ita kuma ina take?
Ina gani in ka tafi
Gashi nan, ثالثا قدم عليهم ابن مسعود لو
142.
ثالثا.
قدم عليهم ابن مسعود لو صح ولن.
Yau walan.
قراءتهم للقرآن دل هذا على أمره.
Walan. To abubuwan da na ambata mala ya gansu ba?
Eh, na gan su.
To alhamdulillah. To abu na farko ita ce kan wannan asari Ya tabbata zuwa ga Abdullah bin Mas'ud, Allah ya kara masa yadda. Ya tabbata. Har ma na ga mala a lokacin ko ya ɗan yi istidraki ne ga Sheikhul Albani rahimahullah kan wata majalla da yi magana kan shi wannan asari.
Mu taƙaice mu tafi ina ne tabbata.
To ala yawa.
Samu taki.
To.
A ina ne tabbata?
To abin da ya tabbata shine shi Amru bin Yahya bin Amr bin Salimat al-Hamdani, mala ya ce muttafaqun ala.
Wannan Salimata ne ko Salamata?
Eh, duk suna faɗa.
Yana da fuska.
Kore ko, eh, duk suna faɗa.
Akwai al-Mughni.
To ma'anan sai mala ya ba da maraji wanda za a koma. Ya ambaci al-Mughni fi du'afa na shi Zahabi, kuma ya ambaci Mizan al-Itidal fi naqd rijal na shi Zahabi, ya ambaci Lisan al-Mizan, ya ambaci Kitab du'afa na Ibn Hibban rahmatullahi alaihim. To waɗannan maraji da malam ya ambata a matsayin su ne makoma don tabbatar da maganarsa cewa shi Amr bin Yahaya an haɗu akan rauninsa. To idan mutum ya koma sai ga abin saɓanin haka. Zahabi bai ambaci cewa an haɗu akan rauninsa ba. Haka Ibn Hajar ne Asqalani, haka Muhammad ibn Hibban, Abu Hatim al-Busti rahimahullah ko al-Busti. Ƙarshe magana ce ta Yahaya bin Ma'in Abu Zakariya rahimahullah, yake cewa laisa hadithuhu bi shay. To wannan maganar akan ta suka gina hukunci kan cewa batun shi Amru bin Yahaya bin Amr bin Salimat al-Hamdani mai rauni ne. To ita kuma wannan magana da Yahaya bin Ma'in Abu Zakariya yayi, wanda yana daga cikin rijal na as-sitta bi tariq al-wasita. Ibn Abi Abu Ahmad Abdullah ibn Abi ya kawo ta da isnadin sa cikin littafinsa Al-Kamil fi Du'afa Rijal zuwa ga shi Yahya bin Ma'in Abu Zakariya ibn Abi, Al-Kamil fi Du'afa Rijal, zuwa ga shi Yahya bin Ma'in Abu Zakariya kan cewa ya ce hadithuhu laysa bi shay. To ita wannan magana ta shi Yahya bin Ma'in Abu Zakariya rahimahullah ta biyo ta hanyar Ahmad bin Abi Yahya Abubakar al-Baghdadi, ta hanyar isnadin ta kansa ya biyo zuwa ga shi Yahya bin Ma'in Abu Zakariya. Isnadin ita wannan magana ta Yahya wajen batun raunana shi Amr bin Yahya bin Amri. To shi kuma Ahmad bin shi Ahmad bin Abi Yahya Abubakar al-Baghdadi, Ibrahim bin Urma, in mana ya koma cikin Mizanul Itidal fi Naqd Rijal harful alif, da kuma shi al-Mughni fi Du'afa Rijal, da kuma Lisanul Mizan na shi Ibn Hajar al-Asqalani, zai ga yayin da suka zo tarjamarsa sun kama gana Ibrahim bin Urma ya ce kazzabun ne. Shi Ahmad bin Abi Yahya ya ce kazzabun ne. Wanda idan mana ya koma muqaddima ta Mizanul Itidal fi Naqd Rijal, zai ga Zahabi ya ce wa arda ibaratil jarh dajjalun kazzabun. Mafi munin mataki daga cikin matakan raunanawa a ce maka kazzabun dajjalun. Abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, shi Yahya bin Ma'in Abu Zakariya, al-Imam Ibn Abi Hatim Abdurrahman bin Muhammad bin Idris al-Hanzali ya kawo cikin littafinsa Kitabul Jarh wa Ta'dil da isnadinsa har zuwa mahaifinsa, har zuwa shi Yahya bin Ma'in Abu Zakariya Ibn Abi Hatim, Abdurrahman bin Muhammad bin Idris ibn Abi Hatim cikin Kitabul Jarh wa Ta'dil, kan cewa shi Yahya bin Ma'in Abu Zakariya ya ce Amr bin Yahya bin Amr bin Salima al-Hamdani thiqatun ne. A cikin Kitabul Jarh wa Ta'dil ya ce thiqa ne, mutum ne wanda yake thiqa.
Bacin cewa kuma wacce magana tasa bata tabbata ba, domin ta wata hanyar Ahmad bin Abi Yahya. Sannan kuma haka Abu Hatim Muhammad bin Ibn al-Busti ya ambace shi a Kitabu Thiqat nasa. To wannan a takeice.
Wanne ne ambace shi?
Ibn Hibban a Kitabu Thiqat ya ambace shi Amr bin Yahya bin Amr bin Salima al-Hamdani.
Na'am.
Yawa. To a takeice wannan shine abin da zan ce, abin da malai faɗa kuma sai in ɗora ragowar bayani akai.
Ai alaka malam kora ba za ka yi.
Na'am.
Ai abin da na faɗa ma kai da bakin ka ka faɗa.
Na'am.
Mas'ala ai ba tawa ba.
Haka.
Ba taka ba.
Na'am.
Ta haƙiƙi ce.
Haka.
Yanzu ga maraji'un ɗauka.
Na'am.
Zuwa ƙarshe.
Na'am.
In lokaci ya yi.
Na'am.
Wanda zan iya duba duk wani littafin.
Haka, haka nake so kuma.
In lokaci bai mu ƙara.
Na'am.
Amma dai za a ci gaba da arzin.
Na'am.
Yanzu muna cikin matsala ta ɗaya.
Haka ta ɗaya. Haka. To amma na so a ce na ba shi mamalan dama. Niwa ko akwai fuskan nakadi kan wannan bayanan nawa.
Sai abin da ya tabbata.
Haka, na'am.
Ba da gani ba.
Haka.
In abin da ka faɗan nan ya tabbata.
Haka yake ko ya tabbata.
Tabbatar da.
Na'am.
Ya tabbata.
Na'am.
In na samu akasinsa sai ko in bayani.
Na'am.
In faɗi nawa dalilin.
Na'am.
A wani zan ba.
Na'am.
Tafai.
Haka.
Haka in wuce zuwa na
Yawa. Kamar yadda kuma ni ma bayanan nawa kaga ba ni ba ne. Manganin malamai ne.
To na ga ta ma.
Na'am.
Ta yaya daga ba da labari.
Na'am.
Zan gina addini.
Haka. Na'am. Na'am.
Yawwa, za ka yanzu abun yi shi ne mu tafi zuwa ga masailun nan guda 100.
To amma abin amma abin da nake
Tunda ne da na faɗa, kaga na faɗi maraji'u.
Eh, haka ne, gaskiya ne. To amma abin da nake, na'am, Allah shiga wata malam, afwan. Abin da nake buƙata gare ka wanda shi zai ba mu damar tattauna ta mu ta yi kyau kuma tafi daidai. Kamar yadda a ɗazu na maka waya cewa shin za mu iya zuwa da wasu maraji'u ne? Ko da yake wajenka akwai littafi kace akwai takardu duk wanda ake buƙata za a iya samu.
Ai yanzu ba a kai gaba rigimar.
Haka, na'am, eh.
Yanzu muna son mu ji arziki.
Na'am. To shi ne nake Yau shine yau shine nake buƙata.
Naka. Kun mu zo ga Tantancewa ne za mu buƙaci waɗannan maraji'a. Ba a zo kansu ba.
To ai abin da nake so mala ya gane, in muka tafi yanzu ba mu tattauna wannan mas'alar ba.
Ta ba tauna. Ka yi dai arzin hujja.
Na yi ardi.
Ni kuma zan duba.
To ai shi ne nake so mala din ya duba a yanzu nan take.
A'a, ai ba zai yi ba. Malam kai haka ne ma ba ka littafi ne.
Haka.
Ka tafi. Ka ce har Sokoto ka ji, ka zauna, kai ba hatsinka, ka shirya ka zo. Addini ba wasa ba ne. Yanzu kawai a zaune a ce anan zan ba hatsi, in ba da amsa. To addini ya zama wasa. Ko me zan faɗa, ai dole ne in ce ga gun jiki. Amma yanzu kawai a ce take an yi magana, take in tashi yanzu in samu, to shi ba za mu gama. Ni dai ake yanzu da abin da za ka faɗa nake kwafa, ni ina nawa duk.
Haka. Na'am, gaskiya ne, kuma yana hannuna. Haka ne. Haka ne.
Ka ban naka kai ma. In kwafa, da ma so samu ne na baka a rubuce.
Na'am.
Kamata a ci malam ka yi tahqiqin mas'ala.
Na'am.
Ka zo min da ita. Ka bijirar ka ba ni kwafi. Kaga zai zama a sauƙaƙe. In tahqiqi daga baya mun kuma mu sake sa rana da zan ma ardin abin da ni ko na bincike tabbata. Abin da ka faɗa haka ne bisa tahqiqi ko ba haka. Haka sai mu je mas'ala ta biyu.
To malai na gani ita wannan ta fi zama daidai kenan.
Ai ba ta ita ce wajibi.
To.
In dai ba Kala Kato za a yi ba.
A mutum Kala Kato kuma ai.
Yana in dai ta hujja za a yi.
Na'am.
Kamata ya duba littattafai.
Na'am.
In samu haƙiƙa.
Na'am.
Sannan ba da amsa.
To alhamdulillah. To abu na gaba wanda yake da alaka da wannan wanda na ɗauke su a matsayin mas'ala ɗaya ce.
To na.
Wajen ƙoƙarin rushe ita wannan kissa ta shi Abdullahi bin Mas'ud. Sai malai kawo wani asari har yanzu nasa.
A wani guri?
Da dai shi ne wannan shafin ne.
Na.
Eh.
Wanne?
240.
Kissa ta shi Abdullahi bin Mas'ud.
Wacce ke nan?
Ƙarƙashin wannan shafin ka kawo ta.
Ya take?
Yawa gata.
Ambaci.
Yawa. A kitabu Zuhud na al-Imam Abu Abdullah Ahmad bin Hanbal rahimahullah. Cewa
rabi'an ba.
Wajen ƙoƙarin mai da raddi ga wanda suke raye cewa Abdullahi bin Mas'ud yana hana zikiri. To sai kawo ita wannan kissar cewa ga abin da Abi Wa'il ya faɗa, Shaqiq bin Salama, cewa Abdullahi bin Mas'ud bai taɓa zama a wani wajen zama ba face sai ya ambaci Allah. Ka ce wannan to yana ƙara rushe ita waccan magana da aka ce shi Abdullahi bin Mas'ud, Abu Musa al-Ash'ari, Abdullahi bin Qais al-Ash'ari ya zo ya bashi labarin cewa ga wasu gungun mutane sun yi da'ira, wani na cewa ku yi kabbara 100, ku yi hailala 100, ku yi kaza 100, ya je ya musu inkari akan haka. Malam ya ambaci shashi na isnadin shi wannan asari na Abdullahi bin Mas'ud. To a wannan asari yana da matsala shi ma. Matsalarsa ta fuskoki kamar haka. Fuska ta farko, ya biyo ta hanyar Amir bin Shaqiq. Amir bin Shaqiq, wanda shi Amir bin Shaqiq rahimahullah yana daga cikin rijal na al-Imam Abu Dauda da Tirmidhi da Ibn Majah, wanda Abu Hatim ar-Razi ya rawana shi. Haka ya raunana shi in ka duba Tahzibut Tahzib za ga wannan magana na Ibn Hajar ne Asqalani, harful aini. Amir Abu Hatim ar-Razi.
Ne ne ba a fashi.
Abu na farko.
Cikin jarh nasu.
Ba zan iya tunowa ba, amma da Ibn Hajar ya nakalto ta cikin Tahzibut Tahzib, kuma wanda na ga mara yana kafa hujja da littafin.
A ƙwarai na yadda.
Yau wato alhamdulillah.
Abin da na sani shi Abu Hatim baya buƙatar nakali.
Haka.
Tunda yana cikin
To amma abin da malam ya sani ne, Ibn Hajarin yakan nakalto me maganganunsa cikin Tahzibut Tahzib, kamar yadda Al-Mizzi shi ma kan kawo maganganunsa cikin me Tahzibul Kamal.
Yakan kawo.
Ko ba haka ba?
Ihtiyadan ya zama a same ta cikin
Aljar.
Tunda yana da shi. Amma babu wani abu, wannan duk mai sauƙi ne.
Ai samu wata cikin Tahzibut Tahzib, wannan yana nuna mai samu wata cikin mai Kitabul Jarh wa Ta'dil.
Ana da yaƙini ba.
Eh, ina da yaƙini akan haka.
To ba ne zan tabbata.
Sannan abu na biyu, shi kansa Yahya bin Ma'in Abu Zakariya, wanda malam ya dogara da shi wajen rauna shi wancan asarin na Abdullah bin Mas'ud, to shi ma ya rauna shi Amir bin Shaqiq.
A ina ne?
Cikin da Tahzib Tahzib.
Da aka mutum biyu sun rauna shi.
Sun rauna shi.
Abu Hatim.
Yau da Yahya bin Ma'in Abu Zakariya, wanda ka kafa hujja da magana su wajen rauna shi Amr bin Yahya bin Amr bin Salim al-Hamdani. Sana al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani sai tattara maganar su cikin Taqrib ta, sai ce layyinul hadis.
Ya tattara maganar su.
Yace layyinul hadis, ya kama magana a takaitar fuskar mai hukunci. Yace layyinul hadis. Tunda shi Taqrib kaga asali ne me na Tahzib at-Tahzib. Dan haka nan sai ce layyinul hadis. Ma'ana mai rauni ta ɓangaren hadisi. Saboda ragowar 'yan uwa suna fahimtar yaren da muke magana da shi. Malai yana biye da ni?
Layyinul hadis. Na'am, wannan abin duk za mu taki.
To alhamdulillah.
Eh, yanzu dai alga ta malam.
Na'am.
Na yi arbin nawa kawai ka ci gaba.
Haka to alhamdulillah.
Eh, ka saki in garman ka kawai dan lokacin.
Alhamdulillah. Sannan abu na gaba, shi Amir bin Shaqiq ya karɓo shi wannan asali zuwa ga Al-Mas'udi, kamar yadda malam ya kawo isnadin. Al-Mas'udi shine Abdurrahman bin Abdullah bin Utbata bin Abdullah bin Mas'ud, wanda yana daga cikin rijal na Abu Dauda, Tirmidhi, na Ibn Majah. Al-aslu fihi annahu thiqa, sai dai ya sami ikhtilati, a ƙarshen rayuwarsa. Dan haka al-Imam Abu Hatim Muhammad bin Hibban al-Busti a Kitab al-Majruhin nasa yake cewa shi al-Mas'udi ikhtalata hadithuhu wa lam yatamayyaz fastahaqqa at-tarka.
Saboda haka ya cancanta ma a bar rawaito hadisin saboda wani ikhtilafin da ya samu a ƙarshen rayuwarsa. Sannan haka Yaqub bin Shayba shi ma faɗa, haka Ibn Numayr ya faɗa, haka Ibn Ammar ya faɗa, haka Ibn Sa'ad a kitab tabaqat yayin da ya tarjamarsa, haka Ali bin Abdullah bin Ja'far al-Madini rahmatullahi alaihi shi ma abin da ya faɗa kenan. Waɗannan maganganu gaba ɗaya al-Mizzi ya kawo su cikin Tahdhibul Kamal, haka kuma Ibn Hajar al-Asqalani cikin littafinsa Tahzibut Tahzib. To a ƙarshe sai Ibn Ammar
da wannan littafin ne na gaba,
Tahzibut Tahzib.
Tahzibut Tahzib, yau sai Tahdhibul Kamal na al-Mizzi. To ƙarshe sai Ibn Ammar, ɗaya daga cikin manyan malaman hadisi rahimahullah, Allah cikin shi da rahama.
Amma wala annan duk da ni ban zo ga tafsiri ba.
Na'am.
Game da Mas'udi.
Na'am.
Basu ittifaqi kan wannan lafazi naka ba sai akan hadisin da ya rawaito a Kufa.
Na'am. Ai akan hanya nake mala.
To aka tafi kan Ibn Ammar.
A Ibn Ammar magana bayan su nake kawo ai. To ai ka gani haka nake so ai. Abin da nake buƙata kenan, in dai magana sai kai taqibi. Abin zai fito a fili, ƙwarai kuwa. Yawa. To sannan mala ya ce hadisin sa wanda ya rawaita a Kufa. To kaga wannan magana da kai a nan ta sabawa magana shi Yahya bin Ma'in da kuma Ali bin Abdullah al-Madini, wannan ko kuma cikin Tahdhib at-Tahdhib wajen tarjuma sa za ga ya kawo. Su kuma sun ce hadisin da ya rawaito a Kufa, ma'ana wanda aka rawaito a gare shi lokacin da yake Kufa, to wannan shine karbabbe.
Ba dai batun Kufa ba ne da
Ƙwarai kuwa.
Ina ne inda ya zauna?
Na'am.
Fi sittinati min umri.
Na'am.
Wanne ne inda ya zauna fi sittinati min umri? Kufa ko Basra?
Mutum wanda yake ayi naqal. Na'am.
Wannan matsala ce mai sauƙi.
Na'am.
Lokaci na da tsada.
Na'am.
Saboda Allah za mu warware ta da gudu.
Na'am.
Akwai hadisin Kufa, akwai na Basra na Mas'udi.
Haka na'am.
Karɓar na wannan gari ba a karɓar na wannan masauki.
Na'am.
Na musan mu tafi kan ummahatul masail.
Na'am.
Matsala 100 kace mana.
Da 14.
Kuma kana cewa matsala na 100 ma ba kanka mu tauna su biyu.
A ban gaya maka haka ba. Ban faɗa haka ba.
Da ta'dili matsala ce basita.
Ban faɗa haka ba.
In dai ga maraji. Wannan abu ne wanda ya kamata mu sassarfa a kansa don mu tafi kan haka.
To abu na gaba shi al-Mas'udi ga iklan da ya samu a rayuwarsa. Shi yasa al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani cikin Taqrib at-Tahzib yake cewa dabituhu, ma'ana kiyayyar magana kan shi batun ikhtilati da shi al-Mas'udi shine man sami'a minhu bi Baghdad fa sama'uhu da'if. Dukkan wanda ya ji hadisi daga wurinsa a Baghdad, to na hadisin ana kida shi a matsayin hadisi wanda yake mai rauni saboda a lokacin ya sami ikhtilati shi al-Mas'udi. Abu na gaba sannan kuma shi Amir bin Shaqi wanda muke magana akan sa, wanda ya rawaito shi wannan asali zuwa ga al-Mas'udi, kaga kofiyun ne. Kofiyun ne shi. Kuma a maganar malam shi ma ya tabbatar da haka.
Aka si ka faɗa.
A
kace na Kufa shi ne
abin da yake to ai akan maganar ka. Akan maganar ka da gida ba hukunci.
Ni ta kadiri in ce kufi ne ni ta kadirin Ka kai yanzu hujja kake ba kan.
haka. Na'am A to ai bi ma'ana a maganar da ka faɗa. Na'am.
Rubutun nan da na yi shi.
Haka.
Yau ya shiga shekara sa.
Na'am.
Kai kun daga labararin ka taso ka zan ba su kan Mas'udi wata awa 3.
Alaiga tabaraka.
Kuma na magana shekara 3. Kuma na ɗauki Maraji na magana.
haka. Na'am na'am.
Zan ci kuma za mu zauna.
Na'am.
To da haka wannan matsala ce mai sauƙi, na bi ganin mu tafi da sauri.
To
mu gama da magana isnadi.
Ana shiga mata malam, babban abin da nake buƙata wanda zai ba da amfani saboda ragowar yan uwa da suke tare da mu. Duk matsalar da muka ɗauka muka tattauna akan ta ayi tahlilin ta a lokacin. Ina ganin wannan zai mana kyau malam. Tunda maraji wannan malam akwai su.
In gaba ɗaka.
Na'am.
Kamar ina ga kana kin ka tafi in ba a kan magana. Ni ina ganin idan na yadda da maganar da ne kowa san abin cika.
Na'am.
Ka ban haƙƙi.
Na'am.
Na in binciki maraji'un nan na kafa.
Na'am.
Musara na cikin gobe.
Na'am.
Ni kuma a dawo a gina ba Yanzu naka ba sun a tsanaki ka zauna ba wa malam kai tantance duk matsalolin nan.
Na'am.
Kuma yanzu a ce ni a yanzu a ana ganin wannan ba ɗauko tsari ai baka ne da na miƙa mana na ce ta kudu.
Na'am.
Zai ga kundin maganganun nan.
Na'am.
Da yanci.
Na'am.
Ya ce abinda ka bi ma baka yi bahasi.
Na'am.
Ka sanar da ni.
Na'am.
Ke kuma yanzu ka zo da naka ce a yanzu za a yi. Ni kuma na wanda na baka na ce tafi ka bincika. To kai ma ka ban naka. Wanda za ta yi wabiha ce, amma wannan sunayen mazaje da ganganu kansu wannan she'u la yuqal a ce mutum yana zaune da shi aka kamar Fatiha ba zai yiwu ba. Kai ma wata kilan sanda na baka na ce kai wannan jawabin ba zai yiwu ba. Sai da ka je kai wannan bahasi ka zo yanzu ka ce wannan bahasi. Kuma ka na baka bahasi na kuma yanzu abubuwan da ka ciro.
Na'am.
Kan mu cinye lokaci algata ba.
Na'am.
Matsala 100 ka ce a ta biyu muke.
Haka.
In dai abin nan da aka faɗa haka yake.
Haka yake insha Allah. Na'am.
Wallahi tallahi na bincika maganganun nan na samu haka suke.
Za a sami sa ko insha Allah. Na'am.
Matsala ta ɗaya ce kawai in na samu da wani abu zan ce ga wani.
Na'am. Gaskiya ne.
Sai ka mu ƙara da gaba da sauƙi. Matsala ɗaya ce har yanzu maganar wa zikiri ce hadisin Ibn Mas'ud.
Ibn Mas'ud haka.
Da maganar carbi.
Ba zo kanta ba ita ma matsala ce wannan mai zaman kanta.
Ai shi Albani ya amfani da hadisin gom.
Haka eh.
Ya amfani da shi a duk biyu.
Eh to amma abin da shi Albani yayi amfani da shi ai ba lalle ba ne zan to ni kuma abin da yake shi nake kai.
Amma Zuwa ne wa
na'am. Na'am. Eh mala Albani kai waradi rahimahullah.
Ni shi na sani. Yanzu ta ka tafi. Amma yadda Albani yake magana kafin matsala ta dawo kan malam Alƙasim.
Haka ne. To liman za ka yi magana? To malai ba dama?
Wallahi al'amuri ilaikum.
Na'am, to bismillah. Insha Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na farko dai Allah baka lafiya. Yau mun yi wannan zama muna 9 ga wata.
A to alga ta malam ga Allah wannan ya zama karijin. Ai dorawa za ka yi.
To ba laifi, ba laifi. Ni ina ganin tunda dai ba a yi wata muƙaddima ba wanda za a samu wani babiti da za a tsaya a kai. Ni ina ganin shi malam shi ya rubuta littafi. Kuma masalolin da muka zo mu na farko aka bujuro da su. Malam ya ce a'a shi abin da yake gani a karanta abin da yake cikin littafi. Ina ganin ba malam Alƙasim ne ya fara bincike a kai ba, malam ne ya fara bincike a kai. Da haka shi malam Alƙasim yake inkarin wannan. To kaga yanzu shi malam Alƙasim baya buƙata a ce kuma malam ya ce a je a dawo kuma sannan ina ban karasa aka kallah afwan ban karasa ba. Sannan lokacin da ni ne wa malam Alƙasim waya nake cewa ya kamata mu zo da maraje tunda akwai motoci alhamdulillah. Sai ce a'a zai bari ya ma waya je. Sai ce ai ka ce akwai dukkan maraje insha Allah ana fatan za a samu.
Yanzu idan yana son maraje ne ya nuna mu wannan magana. Wanda ya bahasi ya fitar da ita duk littafin da ya faɗa yanzu zan je.
Yawwa.
Amma ni yanzu ai ba ƙoƙari na in tabbata maganar sa akwai ta ko babu ta ba ne rigima.
Na'am.
In yi nawa bahasin kan gaskatarta. Domin yanzu maganar shi da kansa abin da ya faɗa yanzu idan ya taƙaice an ce Tahzibul Kamal.
Na'am.
Dan Tahzibul Kamal ne umdarsa. Kamal ɗin nan wani littafi ne Kamal ne. Ni na da Kamal ɗin wanne ne Kamal ne?
Na Abdul Gani bin Abdul Wahid bin Ali.
Ibn Makula. Yana nan.
Al-Ikmal.
Wani al-Ikmal ne.
To shi Kamal ɗin daga ai Ikmal ɗin daga Ikmal ɗin aka shi ne asalin.
To amma shi ko min
asalarsa Ibn Makula.
To shi mun zuwa kaga al-Kamal na Abdul Gani ambata shi ya nuni zuwa
shi Abdul Gani. Me ya musamman Duka wannan jarhin da
A Ibn Makwatin da ya gabace shi dama shine ai. Bare kuwa eh.
Kaga yanzu
Eh, inda ya gabace shi ai shine.
To shine.
Bare kuwa.
Yanzu ka kawo maganan nan ce, ka kawo min ita ce daga mustanka, ni kuma ina son daga majara. Wataƙila zan faɗaɗa ta, ka faɗi marja'i uku huɗu, wataƙila kawo 20 ko 30.
Ni ma akwai damar wannan shi.
To me zai ba mu wannan damar? Bahasi. Kowace matsala kuma tantance nukuda ɗaya cancanci shekara, saboda aljanna muke nema, kuma za a nemi aljanna da irin wannan digirgiran. Kawai yanzu a zauna kaya kaya mu watse, ko in ce kun ɓata, ku ce na ɓata, sai an ta hakiki. Jama'a, ni wallahi a gani na mas'alar nan sai dai mun afuwa, ina da murani, ya sha magungunan ta suna ɗauki suna ɗashi ya yawo. Ni a gani na in dai abin da zan bahasin nan ba ni zan rubuta a littafin ba, Malam Kasim bai da matsala da ni. Gaban shekara 1000 ramin ƙarya ƙurarre ne, ya je ya yi bahasinsa ya kawo, ni kuma zan yi nawa. To me na aita wannan tsallan baɗaken akan cewa ba za a yi bijirar da kamar ba a san in san su kenan, ana son su zama a rufe, kamar an fito min da su, ni da na ba da na ai ban ji tsoron a duba su ba daga farkon su har ƙarshe. Kuma bai dace a ji tsoron ni a bani waɗanda aka akirce ni da su ba. Ta hanyar da zan san gaskiyar Malam Alƙasim sai ta bahasi. Bahasin nan kuma littafan nan in za mu zo zuwa na gaba kowa ya zo da nasa ma, don a kauce wa matsalar ko ɗabi'i ko dassi ko hazfi ko wani abu irin na kuskuren matba'a. Kowa ya zo da nasa, mu baje, kowa ya taƙiƙin maganganunsa, a duba abin da ya tabbata a tsaya.
Shi yasa Allah shiga ta bani hanyar da so mu bi ta, duk maganar da yayi sai a ɗauko murji ina abu ya duba shi.
A wannan ba ka'ida ba ce.
To me yasa ba ka'ida ba ce?
Saboda yana da kyau in fafi ta yadda nake buƙata da bincike. Yanzu kamar idan iya abin da ka faɗa zan duba, kai ne yanzu, kai ne kenan kai mun bahasi.
A'a, abin da nake buƙatar shiga ta malam.
Yanzu misali, ka ce Amiru ɗan Shaqiqu da'ifi ne. Abu Hatim ya za'afa shi. A ka ce ɗin da ni da yanzu agun ka naje. Abu Hatim Ar-Razi ya za'afa shi. Amma an ciro da daga Tahzibut Tahzib. Ba daga Aljarh wa Ta'dil ba. Yahya ibn Ma'in ya za'afa shi. An ciro daga Tahzibul Kamal. To ina da buƙatar in bi wannan mas'alar.
To ai abin da
Isbatan wa nafiyan. To dan ne shikenan a gani na
abin da nake cewa shiga tumala. Shiga tumala.
Wato malam so kace daga wannan zaman ba za mu kuma wani ba ne?
Ai na ga maka cewa wannan zaman inda zai kai mu.
To inda za To dan haka ni abin da nake gani, kaga yanzu mun tsaya muna ta tirjiya.
ni amfani da gare da ai. Ina da kyau ne, ba tirjiya ba ce shiga tumala. Duk ƙoƙarin tabbatar da abin da ya kamata ba tirjiya ba.
Yanzu duk aje wannan gefe.
Abin da nake cewa ma
An ga ta malam. Inda musu zamu yi.
A'a, magana musu.
Ni wallahi zo ne mu bi abin.
A'a, magana musu.
Bi na ilimi in baka haƙƙinka, kaga kana faɗa ina ɗauka. A matsayinka na malami da kuma nake neman shirya gunsa in na ganta. Wataƙila kai ma kana da irin wannan tunanin.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yanzu ka ga magana duk abin da ya ɗauko ake wannan ja in ja kan asar na Abdullahi bin Mas'ud wanda yanzu muka tsallake. Ai kalbi da Nasiruddin Albani ya ɗau rawi ya sa a mahallin rawi. Kaga ba kai ta ba. Kamar ta zama a farko. Ya ɗauko rawi cikin siƙatun ruwati ya sa a mahallin wani rawi. An yi ko ba a yi ba. In an yi me ya mafita, in ba a yi ba ta ya za a tabbatar da wannan bisa takadiri. Kaga a wani ƙyale ba in ban ci a ni ba na son in ma tadakhul, ina son baka bi bahasinka da irin uslubin da ka tsara. Amma da misali na baka, kaga da ina son ana fara wannan zan ce ba wannan ne rigimar ba, ga da inda na fara mu faru ta nan. To amma tunda na san magana za ta zo a gaba, yanzu an ga ta mallam nukuda 100 ka ce ka tauna, wataƙila idan yanzu ka fito min da ɗarin nan na bi ta ni kuma zan iya gano wataƙil 300 ko 4. Kaga na san malam ya yarda da ni a 200. Wacce ce zan ware ta. Malam yana da ja a 110, wacce ce gata ga hujjojinsa na jan. Ni kuma Wataƙila yana da takibi, wata in karɓa, wata in mayar, ko din karɓa ko duk in mayar.
Alai gata malam, batun canja rawi da rawi da Ashekul Albani yayi, wancan rawin da shi Ashekul Albani ya samu matsala a kansa, ai ba kai batun rauni a kansa ba, shi da mafika ne. Shi Amr bin Yahya bin Umara. A to ai kai magana cewa ka ce na bar wannan magana.
Ai da za'ifi ya ɗauko Sai a mai
Yau. Yau wato shine yau.
Ya zo ba ya karfa da ya kama suna da sunan sunan uba ya kusan kama a
To kaga To abin da nake cewa shiga ta mala.
Sa a mahallin wani wanda Ittifaki ni a iya bincike na kan rauninsa, kuma na da adilla na da baraka na faɗa zan fito da su.
Abin da nake cewa shiga ta mala. Amma ni abin da
Irin wannan
Allahu musta'an.
Rawi mu ci ai wane ya ce haka ne. Akwai rawun da aka ittifaki a samu mutum ɗaya balle ko mutum biyu sun balle, amma wanda suka jarraha shi sun faɗi adillan da mufassarai su ne mutabar. Wannan da suka wanke shi wani abu ne da layi ita ba wani duk yana nan a gefe ba ya kan ya riga ta
Abin da nake cewa
ka ga yanzu idan kana da mas'ala.
To amma ina so malai ba ne in yi magana da zai taimaka yawa. Abin da nake cewa shiga batu mala, ai batun shi wancan rawi da Sheikh Al-Albani rahimahullah ya samu matsala a kansa, wannan babu ta babu ai. Kai kanka ka tafi akan cewa fiqa ne.
A'a, wanda ya cire ba fika ba.
A ma'ana wanda ya samu yayi wahamin shi Amr bin Yahya bin Umara.
Bane fa, ba magana wahayi.
A iya haƙuri mala.
Kalbi fa ake.
Ina zuwa mala, ina zuwa. Sai ka wajen maida masa radi sai ka ce ai ba shi ba ne a isnadin, wanda yake isnadin shine Amr bin Yahya bin Amr bin Salima al-Hamdani.
Da'ifi.
Kace muttafaqun ala da'afi. To kaga wannan shine akan sa nake magana ne. Duk bayanan akan sa na yi. Amma in wancan ne In wancan ne kaga ba batun magana akan sa.
Da wannan ko bai canja ba.
Na'am, eh.
Tuhumar nan da ne akwai ta kuma?
Akwai ta.
Saboda kaga ta ita ya kamata. Da ita ce a gaba. Sai zai dan ya zama da ta tabbata yana sanani. A ƙa'ida ta malaman gaba ɗaya ta fasa sun rubuce. Kuma amfani.
Allah ya gata mala, in za mu buɗe wannan babi, in za mu buɗe wannan babi, Allah ya gata mala.
Adilla su nuna haka.
Allah ya gata mala. In za mu buɗe wannan babi, za ga akwai abubuwa da yawa masu tarin yawa. Samun juyawa ta fuskar sunan marwaci ko ta fuskar sunan wanda ya fitar da hadisi ko wani abin da yake bai kama da haka. Yanzu ga misali, bari ba da misali akan wata malaka wannan maganar. Ga Al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani a littafin sa na Bulughul Maram, in ma ɗauki babu izalatin najasa wa bayaniha, ya kawo hadisin Khawlatu binti Yasar wanda take manzo Allah ke ce mata ya kafi kilma wala yadruki afaru. Ƙarshe sai ke cewa Tirmidhi ya rawaito shi da isnadi mai rawi. Tirmidhi kuma bai rawaito hadisin ba. To shi wanda zai ba da damar cewa shikenan Ibn Hajarin wannan kalbin da ya bisa son zuciya ne, ko kuma a'a, ko kuma a'a son zuciya ko abin da ke mai kama da haka.
Azumi ne wannan.
Kaga
Azumi da kalbi da Allah riga ta mana kar mu shiga wasu abubuwa da za mu ta ɓata lokaci. Allah malam Qasim, na baka shaja'a a dalilin abin da kai da wani bai kamar sa.
to Gaskiya ne.
Tinkare ne tuna kai daga cikin abin da ya tabbata min mazakutar ka.
Na'am.
Ka tsaya mu tafi kai tsaye kan matsaloli da suka tara. Amma yanzu mu tsaya a gu ɗaya.
Na'am.
Mu koma da jimar Ibn Hajar, mu ɗauko maganar azumi, kuskure na azumi, domin me yanzu da abin da ya nazarta hadisi ga Tirmidhi, Tirmidhi bai kawo me yayi ma'ana wannan. Tirmidhi da bai lazumta sihahu a littafinsa. Yau inda za a tuhume shi ce Bukhari shi ne ya lazumci siha, to za a tuhumi mutum yana son ya sahaha ne, amma ce Tirmidhi. Ibrahim yana ganin ba wannan ne ya goyi a dinga ban abun ba dan magana ta dinga shiga. Za a laga ta malam don Allah, malam Alkasim, kaga wallahi al'azimi a irin uzuran da nake da su, girmama maganar nan taka ta sa wallahi yau ya kamata ya zama bana Kano. Wallahi yau ya kamata ya zama bana Kano, amma saboda abin da nake cigiya na samu abunka kuma na kaddara ka, da za ka yi ƙoƙarin mu yi mu jazancen nan ya zama hiwar ilimi, kai zama hiwar jidali, ka kawo matsalolinka, ka yi min bayanin hujjojinka da maraji'u in duba, in na kawo maka wa ka gamsu ba ka duba kai ma. Za a je ga ƙarshe, dole za a ƙure, ba za a ta yin haka ba. Amma za a ce Ni yanzu watakila ka ga nan a jarhi da ta'adili ina da littafai a jarhi da ta'adili sun fi 100, duk na jarhi da ta'adili ne. Kuma al'ada ta duk wanda nake da shi sai na duba shi, dan nakan tsinci magana inda ban zaci akwai ta. Watakila a yanzu ma ba cikin lissafi na littafan da zan duba, a bahasin wani abu zai fusge ni in duba in tsinto wani abu. Kaga yanzu a ce a wannan ɗan daƙa'iku yanzu inda so nake nima in ji yadda kaja a fito da littafan kawai sai rana ta faɗi a yi magarba ina ɗibo su, kuma a gama in ce bahasi zan a kai gari ya waye a gunnan zama nake in kwana ne ina bahasi nan ce ban gama ba ku ta jira. Kaga ai ban adalci ba. Amma kai bani hujjojinka, ka banni in bahasi mu sa rana, ka dawo yadda ka kawo bayanan nan naka, wani abu kaza ya ce kaza, wani abu kaza ya ce kaza, ni ma in jero ma da na ce muttafaqu ala da'afihin nan ga adilla. Shike na laga ta mala in taimaka ka karɓa, in ba ta yi ma baka tafi kai bahasi mu sa rana. Ina ganin jama'a za su amfana da wannan karatun har a ƙasa a wajen ƙasar nan.
Insha Allah, insha Allah. To alai ga malam, ni abin da nake magana kai, tunda har malam ya riga ya yanke hukunci akan wannan asari, har yake hukunci kan shi Amr bin Yahya bin Saliba cewa muttafaqun ala da'afihi. Ina gani ai malam ya riga ya yi binciken sa kuma har ya ba da maraji. Yace a duba littafi kaza, a duba littafi kaza, a duba littafi kaza. A wannan maraji'un da malam ya bayar, nace cikin su babu littafin da ya ambaci cewa an haɗu akan raunin sa.
A'a, ai shi muttafaq ala da'afi.
Na'am.
Cikin muttafaq wato wani ittifaqi kan da abin su zaka faɗa min a cikin ruwatu wanda aka yi ittifaqi kan da'afin su, zaka iya faɗa min rawi biyar wanda a littattafan jarhin ƙarar haka suka rubuta muttafaqun ala da'afi?
Na'am.
Ai ciccirowa ake, wane ya ce, wane ya ce, wane ya ce, to natijar yawan masu faɗar sai a ce an haɗu kai. Ai ma'ana ittifaqi kenan. Kuma ka sani mala akwai bambanci tsakanin duk, dan ban mu zo kan maganar taqibi ba ne. Akwai ittifaqi, akwai ijma'i. Ga Irshadul Fuhul fi ilmul usul, ba na Shaukani, na Dashti. To ba na Shaukanin ba, gashi na juz'i 3 ne. Yana bayanin ittifaqi, yana bayanin ijma'i. Na ga ta malam agunka mai ittifaqi mai ijma'i. Ah, to ai ka gani kana ta rigimar na ce an yi ittifaqi. Da bambanci tsakani kai kuma a daidai lokacin alga ta malam maganar da kake kai kuma tana nuna ijma'i. Ni kuma ba ijma'i ne magana ba, ittifaqi nake cewa. Su kuma malamai sun mayya tsakanin ittifaqi da ijma'i. To menene bambanci tsakanin ittifaqi da ijma'i? Dan saboda mu wuce mas'ala. Me bambancin su alga ta malam?
Ba na so mu shiga wannan layin. Ina so mu gama da wannan layin tukunna. Abin da nake so mallam ina iya haƙuri, ina zuwa.
A ce nake amsa zaka ba, to ba na akar maka.
Ina zuwa alhiga ta malam. To na'am.
Alga ta malam, ittafaqa muttafaqun ala da'afihi, ma'anarsa mafiya yawa sun tafi kai. Amma in kowa ne ya faɗa sai a ce ijtama al ulama ala da'afi ko ijtuni ala da'afi. Amma da nace ittafaqa na ishara ga akwai wasu da suka yi shuzuzi. In an koma usulu za a ga wannan.
Ban so mu shiga wannan layin, ina da ja akan wannan magana taka Allah shiga ta malam, amma ban so mu shiga wannan layin. Na fi so da waɗannan masalolin nakan so mu gama tattaunawa akan su. Masala ta usulu akwai abubuwa da yawa da na fitar a cikin mukaddima wanda za mu tattauna akan su, amma ba na so mu bar wannan maganar mu shiga waccan maganar. A har yanzu dai muna kan ita wannan magana da shiga bata malam. Ina so malam ya haƙuri da yanda nake kawo masa bayanan, ya haƙuri.
Wallahi alga ta malam, in dai abin nan zai fita daga tsarin hiwari to zan fita daga.
No. To afwan, to bismillah.
Ni dai jidali, ni ba zan jidali.
أعوذ بالله من akan magana zan yi haƙuri. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يذلل من كان معه الحق وإن كان فرضا،
ولم يعزز من كان وليه شيطان وإن كان معه الأنام ضرا.
Allah ba da tsare ba za ka dora lokacin nan.
A gurguje gaskiya abu na farko da kai matashiya akan shi, na farko a sa Allah cikin al'amarin nan. Wannan abun yana da muhimmanci akan shi. Na biyu kuma maganar abin da ya shafi tattaunawa nan, ba an zo a nuna karatu ba ne, ana ƙoƙarin fito da ainihin haka ma'ana wai dole sai na yi galaba ba, wannan shine abin da aka to da shi. Abin da ni yake ganin za a yi, a kar abin ya juye daga baya ɗauki wani uslubi wanda ba shi ya kamata. Abin da nake ganin za a yi, a yadda na fahimci malam, kai kana so a yi ardul adilla din ne gabaki ɗaya. Yawa, to yanzu kenan abin da malam Alƙasim zai yi, zai faɗi matsalolin ne ba tare da naƙadi ba ta ɓangaren shi, cewa tun da ya faɗi matsala 110 wani abu a gurguje, yanzu waɗannan matsalolin a minti 10 watakila zai iya faɗa. Yawwa, tun da zai iya bayanin minti matsalolin nan a minti 10, in na fahimce ka, kai kuma abin da kake so bayan ya faɗi matsalolin a baka lokaci kai bincike akan sai a dawo a zauna.
A'a, ai amma gaskiyar magana bincike kan su sai a wuce adilla ta ya faɗi wujiha ta dalilinsa na inkari.
na
Zai da damar yin bincike.
Eh to a akramaka Allah, ina Mala Alƙasim ya haƙuri. Abinda nake gani kuskuren da aka yi gaskiya, kuskuren da aka yi tun farko, zaman nan ya kamata a ce yana da ƙa'ida. Na faɗa Mala Alƙasim sanda muka yi waya da shi, nace wannan zaman da za ku yi ku ɗauka kuna karantar da duniya ne, musamman tun da ana ɗauka. Ku ɗauka cewa ba iya nan mutanen ɗakin nan ba ko mutanen Kano, yanzu nan duniya ko ka taka ko ke karantarwa. Ni na ganin don mu sauwaƙe ma kanmu aiki, musamman yadda ka faɗa lokaci yana da tsada. Wallahi da gaske ne lokaci yana da tsada. A mu sauwaƙe ma kanmu aiki. Abu na farko shine watakila ta yawa matsaloli 110 wani abu da shi Mala Alƙasim yake da ja a kansu, in ba ya faɗi su ba ka san da wata matsala da wata matsala ba ce. Yawwa, na ɗaya kenan. Na biyu kuma kaga irin yadda ya ɗauko usulubin bayani, shi kan shi bayanin matsalolin watakila ta yawa mu kai magariba bai gama bayanin matsalolin ba. Wannan kuma bayan duk an gama bayani tashi za a yi a baka lokaci. Ina zuwa.
In ya gama faɗa, tunda yana so in bi su, yanzu mun arzin adillarsa, yana son bayan ya gama bujiran mu dan akwai wataƙila wacce ba sai na duba littafi.
To abinda nake cewa a karama kallahu, tun farko abinda ya kamata a yi akan zaman nan, ina zuwa malam.
Ba ka misali yanzu maganar da nake muttafaqun ala ba'fi, na ci ƙoƙarin ban malamin sai na zo mai takibi, sai ya kafi kuma yana nasabta min ijma'i, ni kuma ban magana ijma'i ba, ittifaqi ne magana, ma'ana aksariya. To malam ka kawo wasu dama wani rawi ne ba a samu su sun wanke ba.
Eh, ni ba ni ba ne mai bayani. Ni dama matashi yaran ne dan a samu maslaha akan zaman. Abinda ni nake ganin tun farko ya kamata a yi, kamar yadda na ce muƙaddara duniya aka zauna ana karantarwa, ya kamata gurin ardil adilla na Malam Alƙasim akan abin da zai bujuru ya zamanto zaman yana da ƙa'ida. Amma ma dama yana magana za ka sa baki, kana magana ya sa baki, to ɗaya daga cikin hanyoyin da ba za a samu natija ba gaskiya. Wannan shine na farko. Amma zaman nan da an yi shi akan ƙa'ida, a Sheikh Malam Abdul Jabbar zai yi minti 30 bayan Malam Alƙasim ya yi ardul adilla akan abin da shi yake ganin ba daidai ba ne. Ka ɗauki minti 30 kai na ƙadi, sanda kake magana ba zai ce maka komai ba, sanda yake magana ba zai ce maka komai ba. Mutanen da duk saƙo zai je musu, Allah ya ba kowa hankali wajen auna abin da Malam Alƙasim zai faɗa da abin da kai zaka faɗa. Ina ganin wannan zai taimake mu, domin a in kamar yadda ka faɗa, idan Malam Alƙasim zai sardil adilla ɗin ne, matsalolin ya faɗe su kowa ya ji ga matsalolin, to sai kuma a kuma sa wata rana ta tattauna akan matsalolin. Yawwa, yanzu kawai kenan Malam Alƙasim zai faɗi matsalolin ne, sai a tashi, sai a kuma ko sai a kuma sa wata rana ta zaman. A'a, yau wato idan ya gama faɗar matsalolin gabaki ɗaya, wataƙila lokacin da ya rage bayan ya gama faɗar matsalolin, to yana da kyau a ƙa'ida.
Sai ya dawo ce to matsala ta farko ita ce kaza a cikin matsalolin 110 wani abu, to za mu fara da ita. Zan yi minti 15 misali in yi bayani akan ta, in naƙadi akan ta, kai kuma muna zuwa sai a dawo maka da abun maganan, sai ka yi minti 15.
A gaskiyar magana, ga wanda yake da mumarasa ta bahasi, ba a yi bahasi lokaci. Ta yi wata mas'alar ma a minti 2 a gaba, wata kuma ta ɗau awa 10 ita kaɗai. Saboda ni a gani na kawai abin da za a yi dai duk wanda yake bayaninsa a bar shi ya sauka. Kai da za ka yi mai taƙibi sai ya gama sai ka ɗora. Saboda idan adillansa suna da yawa za a ce a zubar da su saboda minti 30 ya cika. Ko shi ya koro bayani ko ni na koro bayani, a bar bayani ya zuba a ji har ƙarshen sa sai a ɗora. Wannan shine. Eh, a ai ya yadda da bayanin da kai, amma dai ni magana cewa minti 30 wannan minti 30 wancan, shi nake ganin su masailin kowa za su karɓa ka ba. Akwai wadda gajeriya ce, akwai wadda doguwa ce, akwai wadda kuma mutawassida ce. Haka ni a gani na magana ce mai sauƙi. Malam Alkasim ya yi bahasin nan, mas'alolin nan ya zo da su, hujjojinsa ya zo da su, ya mun bayani. Abin da nake da ta ba zan bincike a kai, ya bani maraji'unsa in ɗauka. In ma yau bai gama bayanin nukun nan 100 ba, mu kuma sa wata ranar a kuma ba shi damarsa yanzu bai ta bayanansa. In ya gama, an bai gama ba, mu kuma sa za a iya da gobe ma ni a shawarata a ɗora. Wallahi in ta kama akon 10 yana arzin hujjaju nasa daidai ne, gaskiya ta cancanci haka. Ya gama arzin adilla, bayan ya gama ni kuma in juyo. Abinda na gamsu bincike na tabbata min abin da ya faɗa haka ne, ai ci gaba ne gare ni in karɓa. Abinda adilla suka nuna min abin da ya faɗa ɗin nan da wani a ciki da wata a ƙarƙashin ƙasa, ni kuma fito da dalilai na. Da abin da muke dai muna son ya zama mu samu shirya. Amma kamar da ka faɗa a sa Allah a ciki, alga ta malam, ni fa a fahimta ta. Gashi wasu daga yan uwa shaidu ne kuma na da ma rubuce-rubuce. Na sha da hadisai ko takhariji na malamanmu in bahasi in samu da wata kankwasa a kai in musu takibi. Ina da shi a littafai da yawa. Tun jama'an ba saba da wannan ba sun saba. A bisa tsari na ihlasi, alga ta malam, bayanin nan ga abin da ya jawo shi. Kafin mu tsalle mu tafi kan waɗannan rigingimu, mu fara fito da yar mu yadda cewa ga kuskure, i wannan abu kuskure ne, sannan mu tafi kan abin da ake ganin da gyara, ni kuma a ɓangare na a gyara mu. Amma ka alga ta malam da ƙarfe abin da ni shi nake haskawa, kuma abu mai girma mai haɗari shine cewa alama darraka hufaza kamar Sheikh Albani a dalilin ya soki carbi ya ɗaura wuyarsa a mahallin rawi. Wannan ba ƙanƙanuwar magana ba ce. Ya gamata inda wata hujjoji da suka nuna bisa kuskure a nuna. Ni kuma na faɗi dalilin ya cewa yana sanayi. In bayani ya nuna ina da gaskiya, kar a ce Abdul Jabbar ne, wannan Albani ne, ba ruwan Allah da wannan. A gaya jama'a wannan abu da ya faɗa kuskure ne, wannan rawi ba shi ya karɓo hadisi ba. Dan me shi Albanin yana da wannan bayanan na cewa rawun nan zai yi a inganta hadisin da shi ya cire shi ya sa wani? Kuma da akwai adilla ai da na kawo da suke daɗa tabbata yana sani. Daga ciki ai shi darumin da kansa a ƙarshe ya faɗi rawul a ala na hadisin, ya gan shi da idansa, kuma a littafin nasa bai canja rawul a ala ɗin ba. Kaga ya san ba wancan ba ne da yasa. To wannan ai ba gata muka yi mai ba. Muka rufe yanzu muka ce daidai, Allah kuma ya san ba daidai ba ne, kuma muka bar al'umma a kai, shi ba mu so shi ba, kuma jama'a ba mu musu adalci. Zaka yana daga adalci ba babban ce a bahasi a tsakani da Allah. Abin da yake bahasi ya tabbatar da shi mu tabbatar, ko a ɓangaren shehunmu ne ko a ɓangaren abokin rigimarmu. Wannan ina jan hankali kansa domin me rashin irin wannan daƙiyar a tafiyar ni zai sa mun sanyin gwiwa wataƙila ma in janye. Dan abu ya zama jidali za a yi, ba mas'ala ta ilimi za a yi ba. To a gaskiyar Allah ba ni da nishaɗin yi wannan. In an duba littafi na ko shi wanda ne wa raddin da sunan ubana da bai biyar zaga, amma ba inda na waiwayi wannan. Tsaya ne na ta bashi amsa ta ilimi. Mu yi tarkizi kan mas'ala ta ilimi, kuma inda muke da kuskure mu karɓa mun yi kuskure mu tabbatar, sai mu tafi inda muke ganin an zalunce mu mu kare kanmu. Ni na ganin wannan Shi zai ban ƙarfin gwiwa cewa lallai abin nan da gaskiya muka taho, ba ƙurewa aka zo yi ba, ba kuma yaggo ba kuma yau ba kuma ba yau ba kuma barawa san rai na kare wani za a yi ba. Dan ya zama wannan za a yi, to a gaskiyar magana ya zama to alga ta malam, ni yanzu yadda aka fara abin ne gabana kuma ya dan fara
Ni ina gani akan makallahu kamar yadda dan uwa ya bayani cewa duniya ake karantarwa. To gaskiya ne duniya ake karantarwa, musamman kuma al'ummar mu a nan sai dai mu gani a tashoshi, ba saba irin wannan hiwar ilimi ba, amma wani abu ne wanda yake sananne kuma aka yi rubuce-rubuce a kai, kuma yake gudana a duk lokacin da ka kama wasu tashoshi za ga ana yi. Ni ina ganin idan aka ce za a yi zama ba ɗaya ba irin wannan silsila misali, ba dandake mas'ala ba, a ce an yi aradinsu ga baki ɗaya, wani zai iya samun wani kasir guda ɗaya, an bujiro da wata shubha ba a yi maganinta ba. To idan ya samu wannan shi an jefa shi cikin yawa, an jefa cikin wani garari. Amma idan an warware abun, to sai ga abin ya zamo mai sauƙi, duk wanda ya samu wannan an gama da wannan mas'alar. A sannan har yanzu ni ina ganin yadda malam shi ya rubuta a littafinsa, kuma ni na tabbatar malam shi ya dandake mas'alar, shi kuma malam Alƙasim ya zo daga baya. To idan aka ce kuma yawa, to idan aka ce sai malam Alƙasim shi ma ya rubuta nasa sannan a tafi malam shi ma ya sake, to ina ganin abin ba zai kai mu ba za a warware abin da wuri ba. Yawa, al'umma ba za su gane, ba za su fahimci abin ba.
Liman, ai ko a gaskiya in dai so muke mu cimma natija ta basi ilimi, ai dole ne haka. Abin da na tafi da zuwa ne silsilan na ɗauko ma yawwa kawo ta. Asalin fa matsalan nan wata muzakkira ce aka rubuta ta, rubutu manya kuma shafi ɗaiɗai, bango ɗaiɗai aka, amma duka duka bata kai shafi 20 ba, in kuma ta kai 20 ba tafi ba. Yan muzakkira ce, amma da aka ba wa bahasi haƙƙinsa, da na tashi talilinta sai da na shafi 100, tare da na taƙaita al'amura. Da aka rubuta silsilar nan ta biyu, wato alkashif, kaga bahasanta shine ya bayu zuwa ga Asa Musa. Da aka rubuta Asa Musa, wannan ya fito a Tufatu Saniya. Yau shi ya ba da mujalladi 1, mujalladi 2, mujalladi 3, kuma har yanzu a shafi na 80 nake. Kuma an duba za a gama fita daga topic ba, da abin da nake faɗa a nan yanzu. To yanzu an mun adalci ni da nake da mujalladi 3 kan wannan littafin, a ce a zama ɗaya matsi, kuma duk maraji'u ne na ilimi. Ina da kuma haƙƙin in na yi kuskure a gyara, ina da haƙƙin in na yi daidai a karɓa. Kuma ba za a gane kuskure na ba sai an ji bayani, kamar da ba za a gane daidai na ba sai an san hujjata. Kuma aka hana ni na faɗa, to yaushe za a gane? To ai malamin cewa a zama ɗaya dan kar ka saka sai su yawa wasu ba su samu ba.
An shiga ta bala. Afwan, wato malami abin da nake buƙata wanda nake gani zai bar amfani kuma zai fa'ida, tunda zama ne na hiwar ilmi, tattaunawa bisa ilimi. Malam yayi rubutu kuma ya bani na duba. Na duba kuma na samu ta'aqqubat akai. Muka shirya akan za mu zo mu zamma da malam domin tattauna wannan ta'aqqubat din. In ce ga fuska ta kan kaza, ga fuska ta kan kaza. In na yi magana minti 20 ne, minti 30 ne, minti 40 ne, malam sai ya karɓa. Ya ce ai kaza da nace kaza ne, kaza da nace kaza ne. Idan matsala ta kai mu a ɗauko littafi, sai a ɗauko a buɗe. Al'ummar da suke tare da mu su tabbatar da abin da aka faɗa ko su kore. In muka gama wannan sai mu tafi mas'ala ta gaba. To a yanzu kuma sai nake fahimtar shi malam a tsarin da yake so mu tafi a kai, A bujiro da masalolin gaba ɗaya. Mala iya haƙuri, afwan mala. A bujiro da masalolin gaba ɗaya, malam ya ji su da ɓangaren naƙadi a kansu. Sannan malam sai ya je ya bi abubuwan da aka faɗa. Sannan daga baya kuma sai a ƙara zama. Sai a ci gaba da tattaunawa. To afwan malam.
Ijaba.
Na'am.
Ni bayanin da nake tun a farko na faɗa akwai matsalar da take zan iya ba da amsa. Misali, na ce ittifaqi, kai kuma kana cewa ijma'i. Na ce a wai bisa takadiri take na faɗa, kuma na ce ga inda magana take, ana buƙata kuma zan nuna ta. To ai algata malam, ai abin da yake faruwa, to ai duk wani rawi duk rauninsa sai an duk rawun da ka sani, duk rawun da ka sani, duk rawun da ka sani, duk bacin shaidar da aka yi mai, in ka matsa da bincike sai an samu wani ya ware ya wanke shi. In muka bi ta wannan ka'idar da hadisi sai mun karɓi su.
Wato kamar bayan da ne a farkon wannan.
Haka duk rawun da ka sani, duk ingancinsa, har Buhari a cikin nan ma na yi masa babi, akwai wanda suka soke shi, kuma jarhi da ta'addil din Ibnu Ma'in, Abu Hatimin Arrazi da ka faɗa, da Abu Zur'a a gun Buhari ba su ba ne. Kuma yana nan a littafi a rubuce. A gunsu Buhari ba su ba ne, wanda yanzu ka kafa mun hujja da su anan. A wai bisa takadiri an alaga ta malam. A wai misali an san cewa Buhari a gun Ibn Abi Hatamin fasidul aqidati la tasihu riwayatu anhu.
Ba Ibn Abi Hatim ba, Abu Hatim Imam Ibn Idris al-Hanzali.
To ya faɗa ya wai misali akan ne
shi Imam bin Yahya az-Zuhli ne batun lafazin Qur'an makhluq.
To ya wanke ruwayoyinsa da ya karɓa, ya wanke ruwayoyinsa da ya karɓa. To ai kaga ai mana kai ka buɗe shi. Ai kai ka buɗe. Ah, to shine ai kiran da nake. Idan muka buɗe yanzu za mu ɗauko idan na ce ittifaqi.
Yanzu misali cewa al-ittifaq da al-ijma.
Al-ittifaq.
Idan muka ce za mu yi tafsirin su sai mu ɓata lokaci.
Ba ɓata lokaci dan babu saɓani. Ai ba saɓani. Ai da ta'arifin ittifaqi. Alga ta malam ba saɓani. A ai wannan magana ita ma za buƙatar tahqiqi. Akwai saɓani tsakanin malamai gun ta'arifin ittifaqi da ijma'i.
Ka fahimci magana ta zuwa gare ka akan cewa na ce kamar ka ce ijma'i.
Mutum nawa ka kawo yanzu wanda ka ce sun wanke shi? Ni na ce muttafaqun ala ba'fi, mutum nawa ka kawo? Amma a koma littattafan a gaba a ga ittifaqin da na faɗa.
Abin da nake buƙata kenan Allah ya
Da na ce ko ijtama al ulama ko ijtumi a ala da'afihi, sai ka ɗauko ka ce ga mutum biyu ko uku su ba su yadda ba. Amma na ce ita ko muttafaqun ala da'afi, kenan akwai ishara ga cewa ba kowa ne ya faɗa ba.
Abin da nake amma to anan me ya kamata kin mala yayi a wannan tarifin na kaga sai ka ambata ragowar kenan.
A'a, ai menene ba menene ma'anar ambata ragowar? Me ma'anar ambata ragowar? Ai abin da ittifaqi
rahimahullah ta kaman kalbi a fadar malam.
A faɗa ta ne?
A wai misali.
Bai kalbin balaga ta ba littafin nan fa suna nan.
Malam kana fahimta magana ta malam.
To.
A malam kar ya kamar malam don Allah muke abin malam.
Na'am.
Karka ya malam. Malam don Allah muke abin da nake nufi ai ba batun kalbin nake magana ba. Batun da ke cewa na ga maganar me yasa ban fara bujuro da ita ba.
Domin ita ce nukuda a kan ta nadara.
Afwan, wato mallima ina zuwa. Ina zuwa. Wato Allah shiga wata malam.
Kuma ita ce mafi haɗari.
Eh, Allah shiga wata malam. An samu kuskure guda ɗaya. Musamman ta ɓangare na.
Na'am.
Rashin tsara wannan zaman nan bisa wasu dawabit. Wanda ya kamata mu tafi a kansu. Wanda wannan shi yasa na matsa malam da waya tun a ɗazu don in ji ko da wasu abubuwa da wasu bayanai.
Malam, waɗannan abubuwa, waɗannan bayanai.
Eh, malam ka buɗe baki. Eh, kace duk abin da muka shirya shine.
Dawabit na ce a
To yanzu ina gani a abin da nake fahimta daga ɓangaren kamala. In ba daidai ba ne kuma a gyara. Waɗannan matsalolin kamar yadda malam ya ɗauki littafi ya bani. Na je na karanta. To ni ma in kawo su. In ma rubutun in bashi.
Yafi.
Ya je ya ba su ya bibiya.
Yafi.
In yi su alabashi daga baya sai a zo a sa lokaci a zama a yi tahlilin su. Ni haka nake fahimtar ka.
Na baka abu rubuce kai ba rubuto min kai ma ka kawo wannan. A liman malam ya faɗa yanzu, ya faɗa abin da shi ne mafita, gaskiyar magana.
Na faɗa.
An samu matsaya yanzu.
Assalamu alaikum. Akaraka lahu. Ni ina ganin ina
Za ka malam wancan ma da na kawo ne ba da na kawo malam na ga su kamar su ya sa ya bari maka ai shakin can mai zaƙin ne.
Akaraka lahu. Ni ina ganin kamar mun bi wani mataki a hankali a hankali mun sauka daga abin da ya kamu na asali ga baki ɗaya. Ni a fahimta ta. Lokacin da Malam Alkasim ya yi waya da malam, kuma malam ya bamu lokaci, mun dawo daga tafiya muka zo nan kai tsaye. Malam Alkasim ya faɗi wasu daga cikin matsalolin da za a tattauna. Ni a tunani na dama idan aka yi faɗi unwani abin da za a tattauna a kai, ko da wani hadisi ne ko ita mas'alar ce ga baki ɗaya, to kowa zai yi bincike a kai.
Liman
A ina zo, a'a, ba wata ne dole a yi ba, wai abin da muka zo da farko kenan. Idan aka yi wannan to za a zo a halale mas'ala guda ɗaya. To amma daga ai ban je ƙarshe malam, aka rauka afuwan. Sai malam Alƙasim ya ce kun yi waya daga ƙarshe. Sai malam ya ce yawa sai malam ya ce shi abin da yake gani, tunda shi nasa mas'alolin a wajensa ya riga dukkaninsu ya rubuta su, abin da yake daidai a wajen malam ya rubuta su a littafi. To kaga idan wani ya zo ce ba haka bane, kaga wannan sun fi komai sauƙi ma, shi malam yayi bahasin sa.
Ai gani ya ba da kuma wannan.
Ina zuwa.
Abin da ya faɗa yake maimaitawa.
A aka rauka Allah. Aka rauka Allah ba na Allah ga wata na fahimta. Ni ina ganin aka rauka Allah abin da ya kai mu gabaki ɗaya. Kamar shi Malam Alƙasim ya zo ne ya kare wasu littafai guda biyu. Wancan wanda aka ce asali muzakkira ce da kuma Tuhfatu Saniya ɗin can. Shi kuma Malam Alƙasim ina ganin
saboda sauƙi aka rufe nan?
Ina ganin ba wai ya zo ne ya kare wannan ba. A'a, yadda aka ce ya duba littafin ka, ka ce ya duba mas'alar da ya gani a cikin littafi, ita za a tattauna a kai. Shi ba ruwansa da cewa wa aka yi wa raddi, ba wannan ne a kansa ba. Na'am.
Sadda aka rubuta, ka gani kudar shi abin da mutum ya faɗa shi zai sa ka saiti kai kuma kan abin da zaka bincika ka faɗa. Ai ka gani kudar yadda maudu'in ya dinga sauya kansa da kansa. Da na san Malam Alƙasim me yake bahasi a kai sadda ya ji ke bahasi, sai in ci gaba da bahasi kan wannan abin na fiya au isbata, amma ban san me yake bahasi, ban sani ba sai da ya kawo min. To kaga a take abun a lokacin aka kawo min magana, kuma a lokacin zan mata ba min adalci ba, tunda shi yayi bahasin sai kawo min, yayi bahasi ya kawo, ni ma nayi bahasi kan abin da yayi bahasi. Barakallah.
Na fahimce ka, na fahimce ka malam, na fahimce ka, na fahimce ka. To ina gani malam, tunda har abin ta wannan fuska ce kamar yadda na fahimta a yanzu, to ina gani kusan kaman ba buƙatar ma zama ɗin irin wannan a taro jama'a. Kore kuwa ina gani ba shi da wata fa'ida, tunda kawai haraka ce ta ta'aqqubat nawa in kawo su ka gani, sannan ka rubuta wani ta'aqqubi ka bani, ni ma in gani, in ƙara rubutawa in kama. Abin da nake fahimtar ka kenan.
A'a, duk da yadda aka tsara.
To kaga, to ina gani ba buƙatar zama irin wannan a zo a yi niƙashi da sauransu. To ina gani tunda abin ya zama haka yanzu, an sami kai kawo, kuma ana ma neman fita daga layi kan Imam Bukhari kan al-ijma' al-ittifa. Allah ya gata mai haƙuri, malai haƙuri. Allah ya gata malam.
Abin da nake faɗa.
Magana na Allah ya gata malam.
Wata ka'ida.
Magana na Allah ya gata malam.
Malam, wannan ba zan bacce ba. A je a ce na ce a ba mun adalci.
A A ba wani muke nufi ba.
Ni dai abin da nake Abu Hatim Ar-Razi. Yau ni abin da na faɗa.
A mala yi haƙuri.
Abin da nake.
Wannan ta Zahabi ya kawo ta cikin al-Mughni fi Du'afa, ya kawo ta ba cin misali ma wannan gare kuwa, misali ma duk abin nan. Mas'ala ce kusa wadda take sananniya wajen ne. A daman ba wallahi nake magana ba.
Matsayin ilmin jarwal
A nesa ba kusa ba, mafawuz ne gaskiya. A shi ma daga ne yake, daga ne yake abin nan, Allah saka. Na'am.
Hatimin Arrazi ya faɗa da abokinsa Abu Zur'a suka ce suka wanke a ai magana ce mai haɗari, dan ba ni na faɗa kawai misali na ba, cewa duk tsarkin rawi in muka bi wannan hanyar to za a rushe duk hadisi. Yanzu kamar Bukhari idan aka ɗauko Abu Hatimin ya ce bai da aƙida mai kyau, yana da inkarin lafazin Alƙur'ani, aka ce da haka nan fasidul aƙida, shikenan fasahihin nasa ya rubuce. To shine na ba da misali cewa dai kan mu dinga bin irin wannan hanyar. Malam zaka dinga sakudo irin wannan malamai kamar 40 ko 50 mu'tabarai sun soke rawi, ka ɗauko mutum uku ka ce su kuma sun yarda da shi. To in muka bi wannan hanyar za mu shekara 10 za mu tsaye da kowane abu ba. Abin da aka yi tufaƙi mu haɗu kai.
Ai ga tumar ina gani kaman bayanan da ne a farkon magana ko malam ya manta su, bai kiyaye su ba, ba haka nake nufi ba. Ina gani yanzu na ƙara fahimtar malam sosai. Malam dai tattauna wannan bai son ta yi ta a bisa wannan tsarin.
A'a ba ni ne ba na so.
A ina zuwa malam, iya haƙuri. Iya haƙuri. Ina gani mai yiwa ma wannan shi ya bayi malam ya min ishara cewa ko ya zo ya same ni a gida.
A'a ko kaɗan. Ko kaɗan.
To.
Ai ni na kowa so yanzu da aka zauna.
Na'am.
Ai gashi duk lokutan da aka ɗauko ɗin wanda za ta yi take in maganar nan.
Na'am. Na fahimta, na fahimta.
Yi take kaga na ce maka an ta ma na farko kafin mu shiga cikin kwakular Yahya.
Na'am.
Da Mazini da Ibn Salama.
Na'am.
Nake cewa a fara ɗauko asalinta. Shine ni ina magana an yi ƙarfi. Sai na bar shi. Wani misali da kaga na tauna ta wannan.
Na'am, na'am.
Na tauna ta.
Na'am.
Kuma na cewa ita ce mu ginu kan asali, kar mu tafi kan far'i. Mu faro da asali yana far'i daga baya. Ai kaga mun tauna ta take. Akwai maganar da za a tauna ta take saboda sananniya ce. Kamar Mas'udi da ka ɗauko na ce riwayarsa ikhtilaɗinsa akwai garin da yayi ikhtilaɗi, akwai inda ake izinin riwayarsa. Kaga ita ma wannan ta ko mai sauƙi ce, kamar wannan no cikin minti ɗaya yanzu ko a yaran na wannan din na ce ɗauko littafin zai kan za a buɗa. Irin wannan duk za mu, amma mas'alar da ta shafi ba su kike buƙata faɗa ba mu yi adalci ga junan ba ma mu ce yanzu mu ɗauke bugi ƙirjin mun gama ta kamar mu ne musulunci. Ai mu ma gaya mana ake, to mu tambayi masu faɗar su faɗa, mu kuma zai mu faɗa mutane.
Ina gani tunda mun riga an samu khalal, to da ban kusan al'amari kowanne na farko akan iya samun matsala irin wannan.
Gaskiya ne.
To ina ganin yanzu ya kamata mu samar da tsari wanda za mu tafi akan sa a gaba.
To jazakallah.
Yawwa. Malam ya samar da wannan tsarin. A'a, bismillah malam, bismillah ka samar da wannan tsarin.
A'a, Allah ga ta malam. Kai ne fa ka kawo gayyar nan. Ni abin da zan yi a wannan kawai shine ka faɗi abin da kake gani shi za a yi, ni kuma in duba. Kamar yanzu wannan da aka kawo cewa abin da kai bahasi ka zo da shi sai dai take in ba da amsa. Ai kaga na faɗi hujja ta cewa wannan bai dace ba, saboda ba a ba ilimi haƙƙinsa ba. Takaddu irin waɗannan a yanzu a ce a ba da fatawa kansu, wannan ba daidai ba ne. To kaga ai za a iya kawowa in faɗi gyara na. Da haka ni a guna tun da ku kuka shirya a zaman nan, to ku tsara yadda kuke so ya zama. In na ga tsarin yayi, halas zan ce yayi, mu tafi akai. Inda wani abu wanda ya kamata a yi na gyara, to sai in bijirar da shi, sai a gyara, sai mu ci gaba da tafiya akai.
Assalamu alaikum. Yanayin gaskiya yadda abu ya ja yayi kuma ga lokaci ya ja. Kamar yadda Malam Alhamidi ya magana, duk wanda ya kalli yanayin uslubin tattaunawa ta duniya da yadda yake kallon ta tattauna akan harkar addini ba bakon abu ba ne. Mu ne a nan ƙasar ba a saba ba kamar yadda malam ya faɗa. Kuma mafi yawanci idan an yi da rigima ake tashi ma wasu guraren. Musamman idan mutum yana karatu a majalisinsa wani ya shigo, to gwargwadon yadda mabiya suke a gurin suke goya masa baya, gwargwadon yadda yake kaya da yadda kuma ake tashi a rigima. Abin da nake so in ce a nan gurin, mu kuma duk an biyo wannan tsarin ne don kauce ma duk abin da zai yi zuwa ga tashin hankali, don ba shi ba ne manufar mu.
Tsakani da Allah, abinda nake ganin za a yi a karamakallahu, a tsakani da Allah, idan mun tashi da wani abu wanda ba wannan ba, to mun tashi da abin da yake ba shi bane a ranmu, kuma ba mu yi gaskiya ba. Tsarin tattaunawa nan mu muna ba da shawara yadda ya kamata ya zama shine kamar yadda wato Malam Alƙasim ka ce inda baka san matsalolin da ya bincike a kansu ba yake da ja a kansu. To ina ganin yadda ya ce zai je ya rubutu ya kawo maka matsalolin a rubuce, to ina ganin ya kawo maka matsalolin, in bincike za ka yi sai ka yi bahasi akan matsalolin, sai a sa rana. Ina zuwa a taƙaice aka rama kallahu, sannan na yarda da wannan magana. Abu na ƙarshe, eh, an gama. A'a, saura abu guda ɗaya. Abu na ƙarshe, kamar yadda na ce malam, wannan makaranta Allah ya ƙara mata albarka, da mai wannan gida Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Abinda muke cewa shine tsakani da Allah, in ana so a kauce ma irin wannan jayayyar da ba za ta haifar da fa'ida ba, idan an zo dole zaman nan a yi masa ƙa'ida. Idan Malam Alƙasim ya ce matsalan nan haka take, to abinda ake bin shi bashi a lokacin da aka bashi, don kamar yadda aka sani wannan nasiha ce, ita kuma nasiha ko gyara a lokacin da za a yi ta kowa bai samun abin da yake so 100%. To ina ganin dan a kauce ma irin wannan matsalar da daga baya aka zo tana so ta koma jayayya, ni ina ganin babban jigon abin da zai tafiyar da tattauna a kara makan lawo, idan an zo zaman ya kamata a yi masa sharaɗi babba. Sharaɗi babba kuwa yanda aka ce, idan Malam Alƙasim ya ce matsalar nan haka take, eh, yanzu abin da ake bin shi bashi ya kawo dalilinsa na e ne. Ka fahimta? Ya minti 30 misali ya gama. In minti 30 bai yi ba, ya ce shi ya gama, ya yi 15 saura 15, ya sadaukar masa da lokacinka, ka haɗa kai minti 45.
Wannan a wanda ya san ƙa'idar ba shi ke sa masa
Ina so a malam ƙa'idan tattaunawa don mu kauce manta. To mala, in dai ko za a yi zaman nan ba wannan ƙa'idar, shi yana magana ka sa baki, kai kana magana ya sa baki, ka fahimta yi? Eh, to gaskiya in dai ba wannan ka'idar za a samar da ita ba gurin zaman, to tsakani da Allah ba za a samu natija ba.
A to kuwa ai
Alaga wata wala. Alaga wata wala. Alaga wata wala. Alaga wata wala.
Ba shi ba shi ba shi.
A mu ba mu da wannan ƙa'ida ba cikin masu magana. Wannan yana daga gyaran da zai.
Gaskiya ne malam, gaskiya.
Malam, kai kaɗai muke za ka yi.
Gaskiya ne malam, gaskiya ne, gaskiya A malam, shawara
ne. Yasa ba kyau da haka kuma kai ba ka da magana ba. In za ka wani a ga wannan ka zauna a hukuma.
Eh, ala shiga wata malam.
Bahasi shekara ta 27 ba ba. Matsala ita take hukunta kanta. Ba kacici kacici ba ne.
Gaskiya ne.
Ilimi ba haka yake ba.
Gaskiya ne.
Ƙarshen ta zai kawo nukudar da nan zan yi bahasi in samu marja'i 100 a kanta.
Gaskiya ne.
Kowanne da abin da ake buƙata a ciki. Kuma a taƙaice na minti 30.
Ba zai yi ba, gaskiya ne.
Ba zai yiwu ba. Ina magana akan nukuda ban sauka ba sai na gama. In ya kama ya dire sai ya gama. Amma wannan na shirman wasan wannan ba su san bahasi ba.
Gaskiya ne.
Ba bahasin malamai bane wannan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Malam, gyaran da kai yayi kyau, na shigo maganganun wasu ƴan uwa a ciki. Abin da yasa na dan bada wannan dama, saboda na ga magana ce wajen tattaunawa da muke yi, kaman taujihi ne ko shawara ko nurwa ko wani abin da yake mai kama da haka. To za a gyara insha Allah, za a gyara, za a gyara insha Allah. Kuma abin namu zai tafi daidai yanzu insha Allah, tunda ni na fahimce ka kuma ka fahimce ni. Za a samu ta mu ce da mun ƙwarai kuwa. To mallam, haka taka ka je gidana? Kai ibo mutane ka taka ka je gidana? A ka karamci kenan. Ka ga to ai wannan kadai ma isa nuna ƙwarai ko. Kuma da ka dawo daga umara ka buga min waya cewa ka dawo. To kaga wannan kadai.
Na yadda layuka na wani tsohon layi na ne yanzu na buɗe.
haka Eh, ga Malam Abubakar zai magana shi ma take ce, eh, insha Allah. Sai mana addu'a malam, sai mu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni na ɗaya, wato abin ya burge ni sosai ta ɓangarori guda biyu baki ɗaya. Ta ɓangaren shehin malami
nake buƙata kuma. A samu abin nan ba a samu sabo kai, a samu sako? Shi ne ba samu ba. Eh.
To da wallahi wato don shi tsohon bugu ne. Kaga wannan duk gashi.
To ba da
shi ne yaƙin da ne da jaye da ai wato mushkilar.
Sai a bana aran su mala.
To an ga ta malam ko an sa ai ma bugu. Wato Ina da dora ne a cikinsa da abubuwa. Akwai wanda aka yi sai dai hoto ake samu.
To babu ne.
Ga shi kuma wannan da shi ne amfani.
To sai an photocopy ma insha Allah. Sai an photocopy insha Allah.
To ni abin da nake cewa ta ɓangaren shehin malami a sarkin gida Abdul Jabbar, Allah ya saka mai da alkhairi. Wato ni ina jin ƙanshin ikhlasi da kuma nufatar abin saboda Allah subhanahu wataala. Wannan la nuzakihi ala Allah, ban taɓa jin daɗi abu ya burge ni irin wannan halartawar da muka yi nan. Shi kuma ta ɓangaren Malam Alƙasim, mutum ya ɓata lokacinsa ya bahasi ko kuma istidadin da yake da shi ya istihdarin sa irin wannan waje, ka tabbatar da cewa in ba dan Allah ba ne ba da la ya tabahas ahadun minhuma. To saboda haka ni shawarar da nake bayarwa a ɗori akan abin da malam ya bayar da Malam Alƙasim da raguwar 'yan uwa malamai, tattaunawa ce dai tsakanin Malam Sheikh Abdul Jabbar da kuma ɗan uwa Malam Sheikh Alƙasim. Duk wanda yake nan wajen, hatta mu a cikin mu, mun yi kuskure da muka zauna a nan, ya kamata a ce muna ƙasa a matsayin mu na 'yan kallo. Da haka shi yasa na so duk wanda zai magana ya nemi izinin masu hiwar guda biyu, in sun bashi, in basu bashi kuma shi kenan. Wannan zai fi zama daidai. Ina ganin ko dan gaba yau ya zama lokacin su ne nasu ne mu namu shine in an yadda mu ba da shawara, in ba a yadda ba kuma sam'an wa da'atan. Wannan kenan. Abu na biyu kuma, in an yadda in ba da shawara, na yadda da abin da 'yan uwa suka ba da shawara a kai, ina karawa akan fi sabilillah kamar yadda Sheikh Malami Malam Abdul Jabbar ya buƙata, yana da haƙƙin ya nemi wannan talab ɗin cewa a bashi dama ya bincike. To amma kuma yadda Malam Alƙasim ya zauna ya yi tunani ya jero matsaloli, ni a iya mushahadar da nake wa hiwarat, an yi a mustaƙilla irin wannan, an yi a tashoshi daban-daban, kuma duk mun yi mutaba'a da yawa, 'yan uwa sun sani. Galibi mutum yakan zo da abinsa ne a yi masa raddi a nan take. To amma ni ina ga babu laifi idan malam ya nema cewa Malam Alƙasim ya ko
Akwai iri biyu, akwai wanda ake taken ai na raba mai.
Na'am.
Amma matsalar sunayen rijal, shaida kansu ba addini ba ne.
Yawwa. Yawwa. To yawwa.
Ba hukunci ba, ba rilla ba ne, ba nabi, amma da aka misali da buɗe ya ba da a gulu ya Ibn Taymiyyah take wannan za mu shiga.
To yawwa, shawara ta anan.
Muna kai mana.
A wani misali.
Za mu zo kansu.
Yawwa, kana fi ilmi wahidan faridan misali. A to ai kaga irin waɗannan hiwari kansu baya buƙatar ba da lokaci. Amma maganar rijal, jarhi da ta'dil, wasu haƙa'iq na tarihi, waɗannan ba addini ba ne. Ba wani wanda ya ce ka haddace su, ba wani wanda ya ce haddace da su. Idan buƙatar ta tasu ake neman su. Amma akwai matsalolin da suke wannan addini ne. Yanzu da ayat ta maganar shirka, ko ayat ta maganar kaɗai ta Allah, ko ayat ta maganar girman ma'aiki, ko ayat ta hana guluwi, da mun san su. Take yanzu za mu kawo ayoyin, take za mu kawo hadisan, a ɗebo su inda wata shakka a gusar da ita. Yawwa, da haka da bambanci tsakanin.
Afwan, ba ina zuwa. Malam, na fahimce ka, kuma Allah saka mana alkhairi. Gaskiya a wannan tsarin, a bayanin da kai, in muka ce za mu taɓa ka ba maka adalci ba. A ce lokacin da muka bayani lokacin za ka ba amsa, gaskiya ba adalci ba.
Kuma ba matsala ce ma.
Ba a maka adalci ba. Ba a maka adalci ba. A bar ma wannan batun mala, shi ma wannan ai babi ne mai zaman kansa. Tsarin da ka ɗauko, to ina ganin za mu tafi a kansa insha Allah. Za mu tafi a kansa, zai mana amfani.
Zan jira ka yi rubutu.
Insha Allah.
Kawo mun.
Insha Allah.
In bi.
Insha Allah.
In na gama.
In kuma ya samu dama ya ƙara kai mun ziyara.
Sai ka ce karanto.
To kaga alhamdulillah.
Ina karanto nawa.
Na'am.
Kana karanto na.
Haka.
Ina karanto tunda na san jawabin ka, ka san.
Wannan gaskiya, in an samu tirjiya sai a ɗauko littafi a buɗe.
naka iya gwanda aka samu tirjiya
Gaskiya ne.
To kaga wannan shine abu ne yanzu an go nukuda ta ilimi.
Malam, wani abu.
Gaskiya.
Yawa, shawarar kuma da na ce a ni a tasawur ɗina, la'alli akunu akhta'tu fihi, shine watakila ko ya zama tuna kuskure, da kamar yadda malam yayi tsarhi cewa a madadin a ce mas'alar ta furu' ce, ta rassa ce, misali ba lallai sai mun dogara cewa mu ɗauki al-muqaddima ta farko ba, a'a, misali mu ɗauki mas'alar uluwi, tana cikin muqaddima ta farko, tana cikin ta biyu, tana cikin Ihya'ul Aqida al-Islamiyya. Malam ya koro dalilansa ga baki ɗaya, in ya so shi ko malam sai ya duba dalilan, ta nan ne za a isa zuwa ga rassan. Wannan shawara ce nake ba in malaman sun ga ta dace.
Yanzu misali, duk inda ka buɗe shafi na, duk shafin da ka buɗa, ai za ka gani ina zuwa kan mas'alar abokin rigima, sai na ce ƙala fi Sai in sa littafi, sai safa littafi, shine kawai abin da nake buƙata. Dan hata ko kai ka rubuta littafi a hutar da kai daga a ce kai ta bin sa kana neman magana, tunda shi mai duba tan ai biye min gilaf ila gilaf ya ce duk matsalar da ya kawo kaza kai ayo adalci ba, sanda zai kira kawai sai ya rubuta maka maganar ka ta shafi kaza, me rigima a ciki? Kawai shine abin da nake nufi. Juz'i kaza, tunda littafin nan juz'ai biyu ne, a juz'i na kaza, a shafi na kaza ka ce kaza, to ga amsa.
Da shawarar watanni a yadda kusan yan uwa kamar kuka tsaya akan wata matsaya kusan bata fito mun fili ba, ko kuma a tunani na baya tare da ku sosai. A mas'alar guda biyu ce tattaunawa ta rubutu daga wannan malami zuwa wannan malami, wannan sanannen abu ne shi ma an san shi. Hiwar kuma wanda za a yi da wani yare wanda su ma masu yaren kowa zai fahimta. A ku fahimta kamar yadda nan kuka faɗa cewa al'umma ake karantarwa, kuma al'ummar mu ma za ka ɗauka al'umma ce ba mai karatu ba. In kana so ka samu kan al'ummar mu yanzu ka gaya mata abu da Hausa, yanzu ne za ka ji abin ya shiga. Amma kuna yi a litar na'am.
Kace hankalinka ko yayi wani gudu. Ai malamin abin da muka rabu da shi kenan. Yanzu afkar nasa ya bani su in bahasi, wadda zan karɓa in karɓe ta sakamakon bahasi, wadda zan juyar da ita da bahasi. Sai mu sa rana kuma sai a zauna, yana ardin mas'ala, ina ardin ko naƙadi ko ƙabuli ko nafi ko isbati. Na yi bahasi, ya yi bahasi, sai mu dinga musayar hujjoji ni da shi, ana ɗauka da yaren Hausa kowa yana ji. A inda muka samu tirewa sai kuma mu daɗa faɗaɗa shi. Wataƙila za mu iya tsaya kan wata matsala a daɗa jan ba ta kai a ba a faɗaɗa basinta fiye da yadda ya ko fiye da yadda na yi, har mu samu matsaya. Ai kaga an fahimci maganar yanzu. Wannan yana nan hiwar ɗin, amma za a yi hiwar dai ba a fidda nukudar hiwar ba. Ai sai an san nukudar hiwar.
Abin da nake cewa shine Allah ya saka malam da alkhairi. Kusan wallahi zaman ya ba da sha'awa sosai. Ba dan komai ba shine idan ana nesa nesa din, mun sha magana da dan uwa Malam Umar kamar yadda ka faɗa cewa kun yi magana ta da Malam Umar amma mu taɓa haɗuwa ba. Mun zauna da shi dan uwa Malam Musa Al-Qasiyuni a gidansa, shi ma muka yi zama irin wannan. Muka yi sau biyu nike jin. To dai mu zauna ba kuma zaman ya ban sha'awa, ba a ɗau komai ba dai, amma dai mun fahimci juna muka saba kuma an samu taqarub, wanda zaman ta nesa irin wannan fahimta ta nesa to gaskiya yana da abin nan, yana da wahala. Amma yanzu zaman da aka yi insha Allah an samu taqarub insha Allah. Kuma yanzu ina gani ya kamata a yawa
Yanzu an fahimci al'amuran kuma su zama wa zai.
Yawa, sannan ni ina ganin ya kamata a ce yanzu kun faɗi mas'alar da kowannen ku zai je ya tattauna akai, wanda mu mun zo mun san.
Ai ba ni ne ya faɗa ba, ai matsalolin suna gun malam.
A'a, yo ai ya karauka Allah.
Shi ne tattauno su.
Eh, to ba laifi.
Shi ya san su, shi zai yi bayani kansa, zai kawo mun su. Kuma zan duba su, wacce na ga bincike ya tabbatar mun da ita, zan ja mata layi.
A yanzu abin da yake faruwa, Malam Liman, ina gani yanzu kuma ci gaba da bujiro da wasu matsaloli bisa yadda malam ya ba mu tsari kamar bata lokaci, tunda in na bujiro malam ba zai ban amsa a yanzu ba, ba zai ban amsa a yanzu ba.
Na'am.
To kaka yau wato shine ka kamata in kawo malam matsalolin da ɓangaren nakali da nake da shi.
Yawwa.
In malam ya gama sai mun waya, sai mu sarana, sai a zo a zamba.
Shine zance.
To wannan shine, insha Allah. Malam dattijan nan a bashi da mai magana.
Wanne?
Eh.
Zai riƙe mana da
Shehu malami, in ka bani izini zan ba da shawara guda ɗaya.
To, bismillah.
Ni na gani malam, idan ya halatta ana iya sa mai hukunci. Yana da kyau a sa mediator ranar da za a yi. Rashin sa mediator din yana da matsala gaskiya malam, idan ya yi za ka iya tunanin waye wanda zai zama mediator ranar da aka zo. Gaskiya wannan zai taimaka ƙwarai da gaske. Yawwa, saboda shi ilimi yana da abubuwa, in ka so ka fito da su gaba ɗaya dole sai da mediator da zai ce to ba nan ne ya kamata ba, sai an jima ko kaza kaza. Yawwa. Yawwa.
Wanda za su zamo suna ɗan ba da
Kwarai da gaskiya, gaskiya. A yi tunani wanda yawwa.
Ya fitar da wasu abubuwa na kawai.
Kwarai Da gaske. Kwarai da gaske. Kuma wannan kun haɗu da malam sai ku tattauna akan wasu za ku sa yayi. Eh, Allah ya taimaki malam. Mun gode da wasawa.
Allah ga malam, ga malam. To liman a rufe na liman shan.
Na'am.
وتنفرج بالكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah ya taimaki.
شكرا.
Kawai.
Insha Allah. Na ɗan kunce mana.
Akwai waya to masha Allah, masha Allah, barakallahu, barakallahu. Eh, liman to yayi kyau, Allah yayi kyau. Mana alai dair na alai marhaba malam wancan mu da aka zo Alhaji Usman, Annabi Alhaji Usman. Eh, ƙwarai kuwa Alai Ashiru wanda gobe Alai Ashiru.
Ga wannan an kwanto wannan. Ga wannan.
Yawa yana neman
To.
Assalamu alaikum.